Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Suna na Fuad Umar. Kuna sauraron mu live on Kibla FM. Alhamdulillah, yau very special episode na wannan shiri mai suna Kun Fayakun. Wannan shiri kuma, kamar da kuka sani, Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wato Dutsen Tanshi, wanda duniya ka san shi da lakabi Dr. Tauhidi, shi ke zuwa ya deliver muna magana wanda yake ya gano musulunci, musulmai da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda passion shi yake kenan, kishin shi inda yake kenan. Bai taba zuwa kan wannan shiri ya zo ya wani magana ba, shi dai abin da yake ya gano musulunci da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma locally, wanda suka san shi kuma daga Bauchi, Sheikh Imam Idris Abdulaziz, kai kawowon shi duka wato interest al'umma yake sa gaba. Interest na al'umma shi yake sa gaba, yagan al'umma sun ci gaba, sun dace, sun yi successful. To alhamdulillah, akwai wani abin da yake ya faru daga Bauchi State, Nigeria, inda al'umman manzan Allah ya shige musu duhu, kuma wasu ransu ya bata, wasu kuma suna so su fahimci wannan shani. Shine wato babban filin Idi na Bauchi, inda wannan bawan Allah shine babban limamu wannan wurin. Shin an ƙwace a wurin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi Imam, ko dai an ƙwace hannun shi ne domin ya bar ba da sallah, ko dai an ƙwace ne domin a ba al'umma? Wane ne? Mutane na wannan tambaya left and right. To insha Allah Dr. Tauhidi yana nan tare da mu, ya muna bayanat mu fahimci wannan situation ga da kyau, ya so mu gane. Mutane sun kira Kibla FM cikin Bauchi, cikin Kano, cikin Lagos, wato across Nigeria, across Africa, Saudi Arabia, cikin ƙasar mu America, Canada, wato duniya ba lungu da ba mu ji kira ba. To lokaci ya kai ka kira abokin arziki, kira abokiyarki, ki ce mata muna nan live on Kibla FM. Dr. Tauhidi zai ci gaba, za mu mishi sallama yanzu yanzu nan, in ya amsa sallama mun ci gaba. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Doctor.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu, Mr. Fuad daga Amerika, ina maka gaisuwar musulunci.
Doctor, muna murna jin muryanka. Al'umma manzo Allah sun yi maka fata alhairi, kuma su kuma suna murna da ka kasance tare da mu a wannan lokaci, episode number 25 na wannan shiri mai suna Kun Faya Kun on Kibla FM. Doctor, kamar da na gaya maka, al'umma sun ji wani magana abin da aka yi ko ya faru daga Bauchi, inda suke tambaya shin an ƙwace filin sallan Idi a hannun Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, an ƙwace ne a hannun shi a ba al'umma ne, ko dai an ƙwace ne for other purpose or motives? Wannan mutane sun speculate, kowa na da fahimtar shi. Ta kai kuma tun da Allah ya sa yau muke wannan shiri, shi kasance ga kanan kuma kan Kibla FM, dole ne kuma ka kuma haƙƙi ne ka yi ma al'umman manzan Allah bayani, ya so mu fahimci abin da yake gudana a wato daga Bauchi game da wannan current happening. Shi yasa a haka zan bari ka yi wani magana ne kaɗan, sannan mu ci gaba da wannan episode. Bismillah, Imam.
To, Mr. Fuad, ina ƙara maka gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da dukkan yan uwa masu sauraro. Kamar yadda ka faɗa, mutane da yawa suna ta tambaya, musamman waɗanda suke nan cikin garin Bauchi, wadda duk abubuwan da yake faruwa akan idonsu ne a kuma kunnen su ne. Da suka cewa wannan fili an zo an keta shi, har an fara tona foundation a wannan fili da muke gabatar da sallan Idi kowace shekara tsawon shekara 20 da wani abu. 20 years back or more than. Da farko an yanke shi aka bai ma civil defense, wadda wani ministry ne na federal, amma aka yanka aka ba su.
Sa'annan daga baya aka sake yanka aka ba wa National Population, ita ma ministry ne na federal government, wadda state government ta ɗauka ta ba su, wadda kuma ba haƙƙin state government ne ta ɗauka ta ba su ba, amma ta ɗauka ta ba su. A lokacin na yi complain cewa me ke faruwa ne, me ke faruwa? Domin da gwamnan da yake ƙoƙarin ƙwace filin shine MA Abubakar, sai Allah ya kada shi, ya kore shi daga gwamnati, sai wadda yake kai yanzu sai ya zo. A lokacin na mara masa baya a tafiyarsa, yakan zo gidana, yakan zo makaranta na. Lokacin da aka ƙwace, ya ce min na yi haƙuri, za su yi revoking, in ma an bai ma waɗansu, za a bar mu ci gaba da sallan Idi. Ce it's okay, ba komai. Yana Allah taimako kuma sai ya ci, sai yi revoking ɗin guri. Ya yi revoking waɗanda aka fara rarrabarwa, ya dawo gwamnati da shi. Sai muka masa magana, sai ce aka ce mu rubuta application na neman wannan fili. Sai muka rubuta, muka bar aka gidan gwamnati, aka yi acknowledgement cewa an karɓa. To lokacin da ya zo sallan Juma'a masallaci na, masallan Juma'a ba Idi ba, sai nake tunasar da shi application ɗinmu. Ya ce eh, ya gani. Na ce to ya alkawarin da kai? Sai ya ce sai ya yi tunani. Mr. Fuadu, shine har zuwa yanzu tunanin da bai ba kenan, sai muka ga fili an rabar da shi duka. Wasu ma awaki suka saka, wasu tumaki suka saka, wasu gidan block suka yi, wasu gidan ruwa suka yi, an rabar. To, Mr. Fuadu, bari mai da mu baya. Wannan fili dama can sallan idin da muke yi, akwai mahasada da yawa daga ƙungiyoyi. Ƙungiyar 'yan ɗariƙu suna hasada, ƙungiyar 'yan Izala suna hasada, saboda fili ne a central na Bauchi, a tsakiyar gari yake, ana kuma cika fiye da yadda kake tsammani. Ba na mantawa, a gwamnatin da ta bamu wannan guri, muka rubuta a rubuce, aka bamu aro cewa mu ci gaba da sallar Idi. Akwai deputy gwamna yana raye yanzu hakan nan, Abdulmalik Mahmud, shine deputy gwamna na Dr. Ahmad Mu'azu, gwamna na farko bayan an dawo demokuraɗiyya. Da muka je ofis ɗin sai ce min, "Malam, ni ban taɓa ganin irin wannan tashin hankali irin wannan ba. Waɗansu sun bi ni har Abuja cewa in hana ka sallar Idi a wannan guri." Na ce musu, "To, wurin nan fa wasa ake, ƙwallo ake yi. A matsayina na musulmi in hana sallar Idi in bari ana wasa? Ni ba zan yi haka ba." Ya ce kai, wani babba ya gaya min, ya ce wallahi in aka bar Malam Idris zai ci gaba da sallar Idi a wurin, yana da hawan jini, kuma in hawan jinin sai tashi zai mutu. Deputy gwamna ya ce in zai mutu ya je mutu, ni dai kam ba dan hana sallar Idi ba. Sallar Idi za a yi awa ɗaya, in shekara ta kewaye a tafi, amma throughout da ana wasa, ni in hana sallar Idi na awa ɗaya in bari ana wasa na shekara guda, ni ba zan yi haka ba. Wannan mutumin da ake cewa zai mutu ya kuma mutu ɗin. In aka bar ni ci gaba da sallar Idi, ya mutu, babba ne, ba na buƙatar ambaci sunansa. To tun wancan lokaci ake kutun kutun a ga mun daina sallar Idi a wurin ko an ƙwace. To alhamdulillahi, Ahmad Mu'azu ya gama shekararsa 8 muna sallar Idin mu a wurin, ya tafi. Gwamna Isa Yuguda ya zo ya shekara 8 muna sallar Idin mu a wurin. Kaga ga 8 ga 8, shekara 16. 8 plus 8, 16. Kaga shekara 16. Bayan ya tafi, MA Abubakar ya zo shekara 4. Shekara 16 ka ƙara shekara 4, kaga shekara 20 muna sallah a gurin. Sai attempt na ƙwacewa, sai Allah ya kada shi, bai ci zaɓe ba. Shine wannan inda wannan muka masa magana, shi gwamna mai ci yanzu ya ce zai yi revoking zai bamu, ya yi revoking kuma ya hana mu. Shi ma ya zo shekara 4 muna sallar idin mu, kaga about 24 years muna sallah a wannan guri. Shine kwanan nan kwatsam sai muka ga ana ta gine-gine a guri. Bayan civil defense an basu sun gama ginin su, National Population an basu sun gina ginin su, to yanzu an bai ma individual, masu gidan blocks ne, masu ajiye tumaki ne, masu ajiye awaki ne, masu ajiye shanu. Kaga kenan automatically mu an kore mu a guri, gurin ibada. To nan Tambayan da mutane suke yi shine, shin wannan guri da aka ƙwace, an ƙwace wajen Idrisu ne, ni kenan, ko an ƙwace wajen al'umma? Idan wani ya ce an ƙwace a wurina ne, to wannan mutum ya ce akwai ciwon hauka tare da shi, domin ba ni kaɗai nake sallah a wurin ba, ba mata na kawai suke sallah a wurin ba, ba 'ya'yana, al'umman Bauchi ne da kewaye suke sallah. Ashe kenan an ƙwace wannan guri ba wurin Idrisu an ƙwace ba, an ƙwace ne wurin al'umma. Kuma ba na jin mai hankali zai kori mutum sama da miliyan 1 ya zo ya biya 'yan tsirarun mutane ɗaya, biyu, uku, interest na al'umma, interest na al'umma a hana su. Ba na jin mai hankali wadda kwakwalwarsa daidai take, kubacacciya ce, ba matsala tare da shi, ka ƙwace wurin da mutum miliyan 1 mata da maza suke sallah, ka zo ka raba individual, ko da kai ba dan siyasa ba ne, in dai kwakwalwanka garau take, ba na jin za ka yi haka. Sai sa mutane da yawa kansu ya ɗaure, shin wannan fili in an kwata, ana tsammani an kwata wajen Idris ne? Yau idan na mutu, iyaye, ‘ya'yana da mata za su ci gadon gurin? Ba za su ci ba. Na wane ne? Na public ne. Is a public property, is a public property. Wuri ne na al'umma, kuma ƙasa ce ta Allah. Shi da yake ƙoƙarin ya hana ƙasan fa ba tasa ba ne, nan ya zo ya same mu. Innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadi wal aqibatu lil Allah ce ƙasa tasa ce, shi yake gadar da kayansa. Allah ya wannan magana ne lokacin da Fir'auna ya hana Annabi Musa sallah, ya ƙwace musu masallatai, ya ƙwace musu komai. Aka ce kowa ya koma gida ya sallah, ƙasa ta Allah ne, zai gadatar da wanda yake so. Kuma Allah ya gadar da ƙasan ma Annabi Musa, ya halaka Fir'auna a ruwa, ƙasa ta koma hannun Annabi Musa, suka ci gaba da ibadansu. To yau in wani yana tunanin in ya ƙwace a gurina, an ya ƙwace ni ya kwacewa, wallahi tallahi ba ni ya kwacewa, al'umma musulmi ya ƙwace, kuma ƙasan Allah ne, kuma Allah ba zai bar shi ba. Mr. Fuadu, abin da ya faru a Kano is a lesson, darasi ne ga mai hankali ba mai hankali. Lokacin Gwamna Ganduje.
Lokacin Ganduje, Gwamna Ganduje, na'am, a gyara sayuwa.
Wurare da yawa.
Muna ji yanzu.
Amma da Abba Gida Gida ya zo yanzu, ya rusa su duka.
Dokta, koma baya kadan.
Ya rusa.
Abin da ya faru a Kano lokacin nan.
Na ce lokacin Gwamna Ganduje na Kano. Na ce abin da ya faru a Kano is a lesson. Yana yankewa ne, darasi ne ga mai hankali.
Na'am.
Ana ji na?
Ana ji.
Hello?
Ana jin ka da kyau yanzu.
Ko baya clear ne?
Yanzu ana jin ka garau.
Na ce ba, abin da ya faru a Kano is a lesson ga mai hankali, darasi ne. Lokacin Gwamna Ganduje na Kano ya ba da filaye, an yi gine-gine, an yi kasuwa, an yi shaguna, an yi gidaje. Amma da Abba Gida Gida ya zo na yanzu, duk ya rusa su. Kaga kenan sarki goma zamani goma, Allah shine mai zamani. Yau in ya ƙwace, ya sa an yi gine-gine, bi iznillah Allah dai kawo wani gwamna ya rusa wannan abun bi iznillah. Ina da imani ko ranmu ko bayan ranmu sai an rusa. Sai an rusa wannan duk abin da aka yi, sai an rusa, tunda guri ne ibada ake. Ko ba gane ba ne, Mr. Fuadu? Nace abin da ya faru a Kano darasi ne.
Gaskiya ne.
Gine-gine aka yi na kasuwa, balle wani ma na addini ne, fa bai da alaka da addini, na duniya ne ma aka zo aka rusa. Me kake ce wani mai imani ya zo ya samu yana da tarihi, shekara 24 muke sallah a wannan guri, ba shi ya ba mu ba, ya tarar muna yi, mun an yi gwamnoni huɗu, ka zo ka ƙwace rana ɗaya, ka raba wa masu sai da awaki, masu sai da tumaki, masu sai da blocks, ka hana Allah. Haba, Mr. Fuadu, ai dole mutane kansu ya daure. Wallahi ni ma ya abin ya fi ƙarfin tunanina. Na ce ba na jin mai hankali zai yi wannan. Mai nitsatsen hankali, mai tunani, wadda kwakwalwarsa garau take, ba matsala. Wallahi kai, Kirista ba zai yi wannan ba. Kirista, wallahi ba Kiristan da zai zo ya samu ana sallah guri ya hana. Kai, in Kirista ne ma ba za a musu haka ba, za a ji tsoron su. Amma Musulunci ne ba a tsoron sa, ba a tsoron addinin Musulunci, ba a tsoron Allah, shine za a yi komai. Haba Mr. Fuadu, ai dole kan mutane ya daure su dinga maka, su rinka ta aiko da tambaya. Ni ma tambaya an shayi mini, nace to za mu samu lokaci mu yi bayani. A taƙaice dai fili an ƙwace. An ƙwace fili. Yanzu hakan nan an yi foundation. Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Don mu tabbatar da cewa wannan fili na al'umma ne, ba namu ba ne, akwai bidiyo guda uku, ka saka su, ka nuna ma duniya yadda al'umma take taruwa a wurin, maza da mata, ka sa su ɗaya bayan ɗaya. In ka saka su ɗaya bayan ɗaya, bayan mun yi comment za mu buɗe ƙofan Telefon sauran mutanen duniya su ma su yi magana. Amma yanzu ka sa mana wannan bidiyo, mutane su ga yadda suke taruwa. Shin ni da matana ne kawai muke sallah a wurin? Shin ni da almajirai na ne kawai muke sallah a wurin? Ko a'a, al'umman Bauchi ne? Ka saka ɗaya bayan ɗaya wannan guda uku ɗin.
Masha Allah.
Na kusan na shekara 3 ne, ɗaya bayan ɗaya ka ga yadda al'umman musulmi take taruwa, wadda wane ya jawo hasada.
Gashi nan, bari mu gani a gwada muna kan screen da mu gansu ɗaya bayan ɗaya.
Saka su a saka.
غيظ يا الطارش يا المعنى، خط بكتابك بترحيب، لو سرابك ليلك وجنة بالدجا في الليل تسريب.
واسأل عنا له المنة، قل علامات انت تدريب.
Allah akbar. Ranar Idi kenan fa jama'a, ga Dr. Idris Abdulaziz. Ranar Idi kenan, ga al'ummar manzo Allah an fito, an fito al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah akbar. Dakta, mun gan wannan na farkon ga Allah akbar, wato al'umma ne na gansu sun fito, an zo a yi ibada, an zo a yi ibada. Ga na biyu, bari mu duba na biyu. Kai, wannan wurin ga ba shakka ibada ake yi wurin nan. Ga bidiyo na
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Al'umman duniya da kuke kallon al'umman wannan masallaci na Idi wanda Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda aka fi masa lakabi da Dr. Tauhidi, yake kan hanya yanzu insha Allahu, da izinin Allah. Yanzu kai tsaye da ku ga Alhaji Bello Kirfi, tsohon minista na Najeriya, gashi nan kai tsaye ya samu halatta isowa zuwa ga wannan masallacin Idi na Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Kai tsaye yadda kuke kallon mu a yanzu haka, Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana kan hanya. A haƙuri ɗan kasancewan tsaiko da aka samu na tsaida sallah ƙarfe 7, to ba a samu daman tsayarwa ba, dalilai ne suka shafa guda biyu, wanda yake bisa ka'idar Dr. Imam Idris Abdulaziz, mutukar in an yi ruwa ba zai samu fitowa don ya gabatar da wannan sallan Idi ba. To wannan ɗan jinkiri, an tashi da yanayi daga sararin samaniya, an samu ɗan canjin waida wanda yake al'umma masu bibiyan mu da su fahimta akwai hadiri. To da ƙarshe dai al'umma da suka fahimci wannan, wanda yake an riga an karantar da mutane wannan sunnan, to ta wannan dalilin yasa kai tsaye al'umma yanzu ne za ku fahimta suke dandazo suke fitowa zuwa ga wannan masallacin Idi na Games Village, wanda Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda al'umman duniya suke masa lakabi da Dr. Tauhidi. So bi iznillahi ta'ala, da zaran malam ya iso kai tsaye da mu tara da ku sai da zuwa ga sallan Imam Idris Abdulaziz har zuwa ga hudubansa. So muna addu'a cewar Ubangiji Allah ya karɓi wannan ibada da muka yi shi, Allah ya saka ma dukkan malamai da alkhairi wajen jagorantar al'umman musulmai. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kai tsaye da kuke kallo dai har ila yau Dr. Imam Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana nan bisa kan hanya insha Allah. Ga mutane al'ummar duniya da suke bibiyar mu kai tsaye, insha Allahu nan ba da jimawa ba za ku gani.
Mun gan wannan kuma, Allah akbar, al'umman manzo Allah ne aka cika wurin nan, an zo kowa ya zo yi ibada. Allah akbar. Ga na gaba, ga na gaba. Ga filin Idi, ga al'umma na zuwa.
In colorful clothes, Muslims, males and females, children and old, trooped to the Games Village Eid ground to observe Eid prayer, which marks the end of the holy month of Ramadan.
Musulmai, maza da mata, yara da manya.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Imam Idris Abdul Aziz led the congregation in observing two Rak'at Eid prayer.
والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا والناشرات نشرا.
In his sermon shortly after the prayer, the clergy challenged congregation to strengthen their faith.
Mu tabbatar da cewa ba wanda za mu bautawa da gaskiya sai Allah.
He used the sermon to encourage wealthy individuals to assist the needy rather than to spend their wealth unnecessarily.
Allah Akbar.
Bai dace ba, saboda haka nan yan uwa ku ji tsoron Allah.
Malam Idris also attributed the current hardship to human atrocities and called on those in leadership position to do whatever it takes in safeguarding lives and property of the masses.
In kai dan siyasa ne, ka shina Allah zai tambaye ka ran tashin kiyama.
Haliru Ahmad, NTA News.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ubangiji ya sa mun gan da idanuwanmu, mun kuma ji da kunnuwanmu. A Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, bismillah.
Yawwa, Mr. Fuad, ka dai saka abin nan wannan bidiyo na yadda ake sallan Idi lafiya peacefully, kuma yadda mutane suke taruwa maza da mata kowane shekara. Don Allah, duk wani musulmin kirki waye ba zai ji daɗi ba, ko da ba a Bauchi yake ba, ko da ba a Najeriya yake ba, ya ga al'ummar musulmi maza da mata sun haɗu suna ambatan Allah, sun zo don sallan Idi don farin ciki? Don Allah, ko da ba dai farin ciki ba, inda mutum musulmi ne na gaskiya, yau ko da tsakaninka da mutum akwai saɓani na siyasa ko na kasuwanci ko na wani abu, anya addini ba zai goge wancan ba, ba zai shafe ba imaninka da Allah? Imanin mutum da Allah ba zai kange shi da maganan siyasa ba, ko maganan kasuwanci ko maganan kuɗi. A sa Allah gaba tsakani da Allah. Imagine, imagine, addini fa ya wuce komai. Mun zo duniya na fa dan bautan Allah ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni, inna Allaha huwar razzaqu zul quwwatil matin. Allah ce ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mini. Allah ce bana son kuɗi a wurin su, bana son abinci a wurin su, bana son komai, abin da suke su bauta mini. In kai ka zo duniya dan bautan Allah ne, anya akwai wani abun da zai mushkile ka ko sha maka kai ga abin da ya shafi bautan Allah? Duk abin da ka samu fa a duniya fa riban kafa ne, ba dan shi ka zo, ka zo dan ka bauta ma Allah ne. Kuma ba a bautan Allah sai ana sallah, sai ana ibada. Sai sa idan mutum ya kalmar shahada, farko abin da ake koya masa ita ce sallah. Sai sa ma Allah ya faɗa cikin Qur'ani ya ce, afara'aita alladhi yanha abdan idza salla, shin kaga wanda yake hana bawa na in yana sallah? Ali ibn Abi Talib, wata rana an je ana sallan Idi, da yi sallan Idi, sai waɗansu mutane suka zo suna nafila, wato voluntarily prayer, suna sallan nafila. Sai aka zo aka same shi aka ce masa, ya khalifa, lokacin shine khalifa, ga waɗansu mutane ba suna nafila, alhali ba a sallar nafila a masallacin Idi, sallah kawai ake. Aka zo, Sayyidina Ali ya ce, to ina san kuskure suke yi, amma tun da sallah suke yi ba zan hana su sallan nan ba, kar in shiga ƙarƙashin wannan aya, ara'aita alladhi yanha abdan idza salla, shin ka ga mai hana bawa na in yana sallah? Kuskure fa suke yi yin nafila, don ba a nafila sai da ita zikiri kafin liman ya zo. Amma ya ce yana jin tsoron kada wani aya ta aiki a kansa, ya ce ba zai hana su ba, ya ba su. To ga me kace ga mutumin da ba kuskure ake yi ba, daidai ne, yadda Allah ya ce ayi haka ake, yadda manzo Allah ya koya sunan sa haka ake, ya zo ya hana mutane? Me shi kuma me matsayinsa a wurin Allah kenan? Ya kamata mutane su dubi irin wannan. Siyasa ba hauka ba ne, siyasa ba gaba bace, siyasa wata abar banza ce wadda bayan ka mutu ma wasu za su zo su yi ta, kai wadda ba a haife su ma za su zo su yi ta. Siyasa ba hauka bace, siyasa ba gaba bace. Siyasa wani system ne na yammacin duniya, democracy. Zaka mutu ka bar shi. Amma addinin nan shine wanda in kai zai sadar da kai zuwa ga Allah har aljanna. Ai abin bakin ciki ne a tarihin mutum ma a ce wai lokacin da yake da wani mukami, wai lokacin ya hana sallah ko ya hana wurin sallah ko ya ƙwace. Malam, ina mutum zai je da wannan? Me kake so a duniya? Yau laifuffukan ka ma aka barka da su sun ishe ka. Kar ma ka yi faɗa da addini, kar ma ka hana sallah. Wallahi yan siyasa nan laifuffukan su kawai ya sai samu su ya sha musu gaba a wurin Allah. Irin abubuwan da suke da dukiyan al'umma, wadaƙa da almundahana, wannan kawai ya isa. Manzo Allah ce ran tashin kiyama tsakanin talaka da mai dukiya akwai ratan shekara 50 tsakaninsu. In ba fa mai dukiyan ba zai shiga aljanna sai an shekara 50, shekara 50 na lahira ba na duniya ba, ana masa tambaya dukiya ne ya same ta sisi da kobo. Amma talaka ya daɗe yana cikin aljanna, shi ana masa tambayoyi. Don Allah, don Allah, a ce wa kai ka samu wani mukami, a ce wannan mukamin nan shine ya baka dama izzan da ka taɓa masu addini, masu ibada. Shi yau kowa yake zuga ka, wallahi makiyinka ne, kowa ya shi. In malami ne yake zuga ka, makiyinka ne. In dan uwanka na jini ne, wallahi baka da makiyin irinsa. In dai zai zuga ka saboda siyasa ka taɓa addini, in dai zai zuga ka saboda wani abun duniya ka taɓa addini, wallahi baka da makiyin da ya fi shi. Duk shawaran da ya gaya maka wallahi ƙarya ne, ya kuma cutar da kai, kuma kai ma in ka ɗauka ka cutar da kanka.
Wannan shine gaskiyar magana, Mr. Fuadu. Saboda hakan nan wannan ba waiwai bane, masallacin Idi an karɓe, amma wallahi ina maka rantsuwa bi iznillahi, wallahi da mai sallan Idi Allah sai ya sama mana guri. In dai sallan nan mu Allah muke yi wa, wallahi sai Allah ya sama mana, wallahi sai Allah ya samar mana. Ni fa bana kokonto akan wannan fa, wallahi bana kokonto. Mutane su ji rantsuwa na, wallahi sai Allah ya sama mana inda mai sallah. Ko mutum ya so ko ya ki, wallahi sai mun ci gaba da sallar Idi, wallahi sai mun ci gaba. Kai na ce muna maka rantsuwa, ni in na sa abu gaba bana kokonto fa, bana kokonto akai. Nakan yi yaƙini ne, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wallahi Allah shi ke taimako. Yau in duk duniyar nan suka ce ba za mu yi sallah ba, Allah ya ce za mu yi, wallahi sai mun yi, wallahi sai mun yi. Saboda haka nan wannan ba abu ne na kokonto, ba abu ne na shakka ba. Yanzu haka magana da ake, mun fara alkanutu, kuma alkanutu mu result ɗinmu zai fita insha Allah. Muna alkanutu akan wannan abu, muna alkanutu, kuma ina da yaƙinin Allah dai amsa addu'a mu, domin Allah ne ya ce ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni dan amsa muku. Kuma Allah baya saba alƙawari, Allah bai saba alƙawari. Shi ya ce a roƙe shi, kuma wallahi dai amsa. Ni bana ko Allah bai saba alƙawari. Inna Allah la yukhliful mi'ad, Allah bai saba alƙawari. Ud'uni astajib, Allah ce ku roƙe ni dan amsa muku, kuma mun roƙa, kawai muna jiran lokaci ne. It's a matter of time, wallahi it's a matter of time, lokaci ake jira. Annabi Musa ya roƙi Fir'auna lokacin da Fir'auna ya hana su sallah, ya dinga kashe mutane. Annabi Musa ya roƙi Allah a cewa a halakar da Fir'auna. Allah ya ce masa an karɓa, amma biyan buƙata bai zo ba sai bayan shekara 40. Allah bai mantuwa. Shekara 40 Fir'auna yana tsiyarsa, amma lokacin da ya zo, how many seconds, how many minutes a ruwa, sai da ya nemi ma tuba, Allah ya hana shi. Ya ce al'ana, sai yanzu da kake neman tuba, bayan da kayi tsiyarka, kayi ɗagawa, kayi takabburanci, ka cutar, yanzu ne? Allah ce ba son tubansa. Amma shekara 40 Annabi Musa yana faɗa ka ce an karɓa, amma result, natija, sakamako bai sauka sai bayan shekara 40. Fir'auna yana tsiyarsa, har yana alfahari, yana ga ya ci nasara, Allah ya kama shi a ruwa. So Malam Mr. Fuadu, akwai lessons, akwai darussa ga mai hankali, ga tarihi. History is a lesson, amma fa ga mai hankali. So Mr. Fuadu, ina kwantar da hankalin mutane waɗanda suke bibiya, suke irin wannan tambayoyi, su yi haƙuri. Tabbas guri an ƙwace, amma ƙwace wanda aka yi is a temporary, bi iznillah is a temporary, wallahi is a temporary. Ƙasa ta Allah ce, yana gadar da ita da wanda yake so. Ba abin da Allah ya fi so a duniya nan bayan tauhidi kamar sallah. Shi yasa ran tashin kiyama, bayan tauhidi, sallah ita za a fara hisabi. In sallah mutum ta yi kyau, to sauran abubuwansa ana gani ya samu rahama. Amma in sallah ta ɓaci, komai ya ɓaci. Kamar yadda in tauhidi ya ɓaci, komai ya ɓaci. Ba wata alaƙa take tsakanin ɗan adam da Allah bayan tauhidi kamar sallah.
Kibla FM.
Sallah ita ce babban alaƙar mutum da Allah bayan tauhidi. Bayan ka kaɗaita shi, to sai sallah kuma. Shine aka sa goshinka a ƙasa ya ɗebi ƙasa saboda kana sujjada mahaliccinka. Shi yasa ma ba a yadda kai wa kowa sujjada ba sai Allah, don ka bambance shi da wanda bai halicce ka ba. So waɗannan abubuwa ba abu ne na tada hankali ba, abu ne wanda yake darasi ne ga mai hankali. Kawai muna jiran lokaci ne, ba wani abu. Yawwa, amma ni ina da yaƙinin za a ci gaba da sallah a wannan guri, ina da yaƙini. Yawwa, amma ba lalle yanzu ba, amma akwai lokaci.
Kibla FM.
Yawwa, wannan shine, Mr. Fuadu. Kana iya buɗe phone line, wanda suke da ƙarin tambaya ko wani comment ko contribution is okay. Mr. Fuadu.
Mun gode maka, wato Dr. Tauhidi, Allah ya saka maka da alkhairi. Wato kayi magana, kayi magana, doctor. Domin in muka duba wannan sha'ani ma, Ubangiji ma ya ce wai ya halice mutum ba domin kuma domin a zuwa mishi bauta. Haka Allah ya Kuma bautan kuma sallah shi ke gaba.
Haka ne. Shi ke gaba.
To yanzu me za ka yi ka cire sallan nan, bi ma'ana ka cire sallan na wurin, za ka replace, za ka sa wani abu gaban sallah kenan.
Oh, iye, yes.
Domin Ubangiji abin da shi ya ce wai sallah wai bauta ne farko, bautan kuma wai sallah ne shi ke gaba.
Ubangiji, wani abu gaban sallah.
Shi aka ce wai an fidda sallan na wurin nan. Bi ma'ana yanzu ga yanda Allah ma ya jera abin shi ma za a sake kenan wo.
Subhanallah, subhanallah.
Subhanallah.
Wannan ba tarihi mai kyau ba ne da za a
Ba tarihi mai kyau ba ne, it's a bad history. It's a bad record. It's a bad record. It's a bad record. It's a bad history. A ce a tarihin mutum a saka masa wannan.
Inda kamar wanda yake ba musulmi ba yake wato yayi, sha ce wannan batun sallah bai dame shi ba. Amma in aka samu musulmai su ke gaba kuma aka je aka yi, gaskiya abin yana da shige duhu. Gaskiya yana da shige duhu.
Mr. Fuadu, Mr. Fuadu, wallahi yanzu a duniya malamai da sun daidaita cewan waɗanda suka fi cutar da addinin musulunci wallahi musulmi ne. Su suka fi cutar da musulunci. Ko dan siyasa, ko saboda siyasa, ko saboda ƙungiya, ƙungiyanci, ko saboda wani ra'ayi, wallahi su suke cutar da kai. Yanzu ba wani musulmin da da auka masa da yaƙi ko da kisa ka samu babu hannun wani musulmi a ciki.
Gaskiya ne. Gaskiya ne wannan
Ka samu ba hannun wani musulmi a ciki. Is hardly.
Gaskiya ne wannan.
Is hardly. Allah is hardly.
Ga kiran sun fara shigowa, ga na farko nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mustapha Adu, kana magana kai tsaye da Dr. Bashir Aliyu daga Katsina State, Nigeria.
Welcome to Qibla FM, ɗan'uwa wato Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi mai lakabi Dr. Tauhidi yana nan yana jin ka, mutan duniya kuma suna ji. Me za ka faɗi muna?
Na'am. Ina yi wa barka da shigowa Dakta. Dr. Bashir ne yake magana da kai kai tsaye, Dakta.
Eh, ina jin ka Dr. Bashir, muna jin ka Dr. Katsina.
Wallahi, tallahi Dakta, billahi lazi wannan abin da ya faru makircin muƙiya ne. Muƙiyanka, muƙiyan karantarwarka, muƙiyan addinin musulunci. Wallahi tallahi muƙiya ne. Su ne suke kan gaba wajen ziga gwamnati, wajen me? Wajen a ƙwace wannan filin daga hannunka. Saboda me? Saboda kai ne kake gudanar da shi, kuma ganin yadda mutane suke fahimtar da'awarka, wanda hatta mutanen da suke kira a nan Qibla suna complain ko kuma suna bayani cewar wallahi tallahi a yanzu a Najeriya babu wani malami da da'awar shi take shiga lungu da saƙo da ko ina cikin ƙasashen waje da duk ƙasar duniya wanda ake sauraro kamar ka. To wallahi tallahi Dakta, wannan abin shine suke baƙin ciki, suke baƙin cikin wannan abin. Wallahi tallahi sai suka bullo da wannan abin, suka ga idan suka ga misali sun hana wannan, sun buga, sun buga, sun gaya za su yi, sun kasa, Dakta.
Dr. Bashir, just a minute. Albishirinka. Akwai waɗanda suka fito a fili, a fili, frankly suka ce wallahi in aka bar ni ci gaba da sallah a wannan guri za su tada hankali, za a yi rikicin addini.
Subhanallah.
Gashi nan on air suka ce a fili, suka fara suna barazana wa gwamnati cin in aka bar ni ci gaba da ibada, suka ce za a yi tashin hankali. To kaga idan shi wanda yake kan gwamnati shi ma yana da wani nasa ƙaiƙayi, kaga dole biye musu. Tunda ai wanda yake kan gwamnati ai bai son tashin hankali, tunda idan ana tashin hankali ai ba zai ji daɗin mulki ba. Ko ba gane ba ne siyasa take. Duk mai ba mai son zaman lafiya kamar wanda ke riƙe da mukami na gwamnati, saboda ya san ana rikici, sai sa ka ga in za a yi zanga-zanga gwamnati ba ta so, in za a yi demonstration gwamnati ba ta so, in za a yi strike gwamnati ba ta so, saboda ba ta san ƙarshen wannan zanga-zangan ba, za a iya sa a yi toppling ɗinta. Sai sa ba mai son zaman lafiya wanda yake riƙe da mukami, saboda ya san in ƙasa ba lafiya zai iya rasa mulki ɗin nan. To su kuma waɗannan makiyan sai su yi barazana su ce za a yi tashin hankali in ba a yi kaza ba a yi kaza ba, su kuma sai su biye musu. Haka nan ba da dan ambaci suna dan ce maka wane ne wanda gashi shi ya fito on air ce wallahi aka bar Malam Idris zai ci gaba da wannan sallah a wannan guri za a tada hankali, za a yi rikici. Fili ya faɗa, ya ce kai in aka ba mu filin su ma za su ce sai an ba su. Look at. Saboda haka nan Dr. Bashir, abin da ka faɗa makiya ne. To amma ko da makiya ne, kai a matsayinka na ɗan siyasa, ai kowa naka ne.
Gaskiya ne.
Ai kaiwa naka ne, da musulmi da ba musulmi ba, da ɗan ɗariƙa da ba ɗan ɗariƙa ba, da ɗan shi'a da ba ɗan shi'a ba, da ɗan izala da ba ɗan izala ba, da wanda ma bai da addini. A matsayinka na shugaba kowa naka ne, dole kuma ka masa adalci.
Gaskiya ne.
Mr. Fuadu.
Gaskiya ne, Dakta.
Mr. Dr. Bashir, masallacin da izala take sallan idi yanzu, kana ji na? Masallacin da izala take juma take sallan idi, kana ji na? Saurare ni ka ji, kana ji na? Masallaci na Bauchi wadda izalan Kaduna take Juma'a, take Idi, gwamnati ne ta ba su. Kaji ɗaya? Kaji ɗaya? Masallacin Izalan Jos, masallacin Izalan Jos suke sallan Idi, suke Juma'a, gwamnati ne ta ba su. Inda Shehu Ɗahiru yake gabatar da karantarwar da yaransa, na gwamnati ne ma aka ɗauka aka bashi tsangaya. Ko baka gane ba ne?
Na'am, na'am, Dakta.
Kaga duk waɗannan ƙungiyoyi an ba su. Shin mu ba 'yan Bauchi ba ne? Mu ba mu da haƙƙi? Mu ba mu da haƙƙi? Mu ba 'yan Bauchi ba ne? Mu ba mu da haƙƙi? Mu ma a ba mu? Mu sai a kore mu? Kuma ka zo ka same mu a wannan guri, mu ba mu da haƙƙi? Yau ko da ba mu yi ka a siyasa ba, dole ne sai mun yi ka. Kai da ba wani muka ƙi ba muka yi ka, kai ma ai wani muka ƙi muka yi ka. To kenan wancan da ba mu yi shi ba, me yasa shi bai kashe mu ba? Me yasa bai kore mu a Bauchin ba? Me yasa bai ƙwace ba? Ashe kaga in ka bi maganan, akwai injustice a ciki, akwai rashin adalci a ciki. Akwai rashin adalci. Me yasa aka yi different parties? Saboda kana da choice.
Exactly.
You have choice. Ka zaɓi wadda kake so. Ba yi one party system ba. Ba yi one party system ba. Tunda an yi multi parties, to kana da daman ka zaɓi wadda kake so constitutionally. To sai wani ya zo ya ce, sai wani ya zo ya ce saboda baka yi shi ba, right ɗin da constitutional right bari hana ka. Dala ya yi adalci wa kansa, ya yi adalci ma demokuraɗiyya ɗin. It's a constitutional right.
Ba adalci.
It's a constitutional right. Ko ba ka ba ne? To haka nan, ni ko na ga laifin maƙiya, ni na ga laifin wanda ya karɓi maganar su, shine mai laifi. Shi wanda ya karɓi maganar su, ya aiki da maganar su.
Ni ka san wanda suka ban tausayi sosai, doctor?
Ina jin ka.
Shine wannan al'umman da suke zuwa su yi sallah wuri. Wato, Wallahi sun Abin da yasa nake tausayin su shine su ba ruwan su da siyasa.
A'a. Me yasa kake tausayin su?
Ka gani? Amma gashi nan an ɗauki siyasa kuma an zo an saka ciki.
An ɗauki siyasa an shigo da ita addini. Su ba ruwansu da siyasa, gaskiya ne. Ba ruwansu da siyasa. Su ba ruwansu da siyasa.
Shayi wannan tunani, su ba ruwansu da siyasa. Amma ga shi an ɗauki siyasa an zo an sa cikin, an shiga
siyasa, an cutar da su a wajen ibadar su.
Kai, sun, wallahi sha abin ya ban tausayi ƙwarai. Domin su ba ruwansu da siyasa, ba ruwansu da siyasa sam.
Wasu ma yara ne, wasu ma yara ne ƙanana ake zuwa da su Idi.
Mun ga video, mun gani.
Ina ruwan yaro da siyasa?
Dattijai da yake gashi nan an manyanta, an zo ana ibada kawai, a zo a dibiya goshi.
Baka gan su ba.
A kai ma Allah kuka, shine kawai. Shine a yi bautan Allah ta ci kuma ta yi gida. Ka gani?
Ni Mr. Fuadu, cewa nake yi.
Na'am.
Wannan al'umma ɗin da take sallah a wurin, aka hana ta sallah, wallahi in duka suka ɗauki hannu suka ce Allah ya isa, Allah ka mana maganin wannan, wallahi Allah dai karɓa, Allah dai karɓa. In bai ji na wani ba, zai ji na wani, in bai karɓi na wani ba, zai karɓa. To me ka gani? Yau waɗannan mutane su zo gurin su ga an yi gini, ko an kore su, su koma gidajensu, kana gani ba za su tsine albarka ma wanda haka ba? Ba za su wasu wani addu'a ba?
Za su yi.
In sun yi, sun yi laifi?
Wallahi ba su yi laifi ba.
That's right, that's right, that's right.
Sha'ani, Wato sallah shine first, shine tikitin mai shi na rayuwar shi.
that's right.
Shi yasa in ka shiga cikin wannan abin nan, kana interfere da abin da yake yafi komai cikin rayuwar mutum kenan. Kana
Kuma mutum ya shiga abin da ya fi ƙarfinsa. Wallahi tallahi, duk wanda ya shiga harkan addini ya shiga abin da ya fi ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
Addini very implicated fa, is very implicated fa.
Sosai.
Wallahi magabata ma suna taka tsantsan da abin da ya shafi addini. Suna taka tsantsan.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Kai, Allah sa a, to, yanzu doctor, wato kafin a zo a ƙwace wannan kasan, an yi magana da kai da kuma sauran al'umma, kuma an ce an yi wani arrangement kamar kila za a ba da wani sabon kasa cikin Bauchin koko akwai matsalan game da kasan nan ne, akwai wani problem ne?
Babu, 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 ko kankani babu.
ba wani matsala.
Ai in ma an yi magana da kai ma an ce za a canja maka wani ko da wani abu, ai an mutunta ka.
Ba ma ba yi ba.
Ai an mutunta ka. Babu, kawai mu mun gana, mun ga kawai a wuri ana developing din guri kawai.
Ana developing ɗin guri kawai, ana gini, ba wanda ya ce mana ko da takarda. A'a, takarda ma da aka ba mu a wancan gwamnatin, ba a kawo mana takarda cewa an ƙwace ba. Kaga idan za a bi doka bisa ka'ida, idan wata gwamnati ta bai wani guri aro a rubuce, to ya kamata ka sake rubutowa a rubuce.
Haka ne.
Ka ce wurin da gwamnati bayar mu mun ƙwace. To amma saboda mulki ne na kama karya, mulki ne na zan yi abin da na ga dama tun da yau ni ne a kayi, sai sa duk wannan ka'idodi ba a bi due process ba. Amma ka'ida, government is a government. Wani siɗin ka zauna, idan wata gwamnati ta yi wani abu, to baka da iko kai wani sabon abu sai ka wancan sai ka kau da shi tukunna. A ka'ida, tun da aro aka ba mu, ba haka kawai muka zo muke fara ba, sai a rubuto mana leta a ce wannan guri da gwamnati ta baku yanzu mun ƙwace shi saboda dalili kaza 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 kaza. Kai suka ga dama ma ba ma sai su faɗi dalilin, sai a ce mun ƙwace. To a lokacin sai kai developing ɗinsa, amma babu ɗaya, ba takarda ko ta share kashi da aka turo mana. Kawai mun ga kawai ana developing ɗin guri, ana gini, a bai ma wannan ya gina, a bai ma wannan gina, a bai wannan gina. Yanzu don Allah ka gaya mu wace ka'ida ce ta duniya ta yadda da wannan? Kuma namu nan fa, namu nan is a public interest. Kuma yadda dama ake mallaka mutane idan ya zama public interest, kai ana tada mutum a gidansa, ana tada mutum a gonarsa, ana tada mutum a kasuwansa idan ya shafi abu na al'umma, public interest. To wannan fa na public interest ɗin ne ake kwacewa ake bai ma individual. Gaya mun don Allah, wannan gwamnati ta san ka'idodi da ake tafi da abin nan na duniya? Wannan bai isa public interest. Miliyoyin mutane da suke sallah a gurin, ka ƙwace kake bai ma individual, kuma baka rubuta wata takarda ka ce a'a, wancan gyaran da aka bayar kai ya zama null and void, yanzu baya aiki ba, ba wannan takardar. Yau inda muna iya kaiwa kotu muka ga dama, muna iya kaiwa kotu tunda mu ba mu wata takarda ba. To amma mu mun kai kotun Allah. Ai mutane da yawa sun ta cewa, "Malam, ku je kotun." Ce a mun kai kotun Allah. Ba zan je Supreme Court na Allah kuma in dawo ainihin area court ba. Na ce ba, wallahi ba za mu je kotu ba, mun kai kotun Allah. Iyaka shi kenan, iyaka. Wallahi ba za mu je kotu ba.
Ka gani?
Kotunan Najeriya ba mu san su ba ne? Wai kotunan Najeriya ba baka san su ba ne? To dan me da bata wa kanmu lokaci? It's a waste of time, it's a waste of time.
Doctor.
It's a waste of time. Yanzu akan wani magana ta addini ka je kotu. Ina jin ka. It's a waste of time.
Cikin ƙasar mu United States of America, kowane wato July 4th, ranar independence kenan, wato da al'umma suke tattaruwa kan filaye suna celebration July 4th. To, July 4th.
July 4.
Akwai wani unguwan da wato na sani, wannan unguwan na wani babban fili ne cikin tsakiyar gari. To kowane shekara wurin nan ne al'umman ƙasar suke zuwa su tattaru suna wasan su.
Suna wasan su.
Su kunna wato fireworks, su yi wangan su, su kare.
Daidai, knockout da dai sauran ana wasa.
Government she ta ƙyale ana yi wannan abin nan kusan 70 years ana yi.
7 years ana yi, ba ta hana ba.
70, 70 years, ba 7 years ba, 70.
70.
Ana yi. Wannan filin nan ba bari ba, ana yi. To ana nan, ana nan, shai gwamnati ta zo tana son ta kulle wannan filin nan, kada a yi wannan taro wuri.
Kada a yi wannan wasa don taro, eh.
To me gwamnati da ta yi? She ta je ta nemo waɗanda suke gaban yin wannan taro.
Wannan taro, eh, ta nemo su.
Ta nemo su, ta ce to abin da ke ciki, 7 years nan waɗanga police department su suke ba ku tsaro wannan wurin nan. To, amma yanzu abin ya zo ya yi girma, ya faɗaɗa. To jama'an da suke taruwa wurin nan ya fi filin nan girma. Ka gane ko? Shi yasa yanda muke so mu yi ne, akwai wani babban filin da ya fi wannan girma cikin wannan gari guda guda.
Ya fi wannan girma. Wanda zai accommodating din mutane.
Wanda zai accommodate mutane.
Masu yawa.
Za mu ba ku wannan filin nan, ya so nan ganga mu rufe. To she mutanen citizens su kuma suka je suka duba wancan wurin, suka duba yanda yake, suka lura kamar akwai more parking kuma bai da nisa da wannan.
Da wannan.
To yanda aka yi ne, she gwamnati ta tafi wancan sabon filin, ta je ta yi arrangement, ta kafa musu wato wasu tables da sauransu da tent, abin da za su yi amfani da su ne.
Wasu facilities ne wanda zai taimaka wajen wannan wasan.
Domin hankalinsu ya kwanta in aka transfer su, su san kamar an ji da su a matsayin su mutanen kasa, Ba tashi
Facilities ne wanda taimaka. To Amerika kake magana, ai Amerika ne wannan, ai ko sun san right din mutane. Amerika ai wayayyu ne.
Amma Amma doctor, ka duba fa wannan fawo wasan jin daɗi, ba ibada ba.
mu Najeriya wa zai maka haka? Amerika ne kai kuwa, ai wannan they are civilized.
They are civilized people. Inda za a zo a yi sallah.
Najeriya wa zai maka haka? Najeriya da za a dake ka hana ka kuka. Najeriya da ke ka hana ka kuka. Haba kai kuwa.
Abin yana No, wannan fa kaga inda ake yake, shi yasa ya ban mamaki kaman ba zo an gan kuma an ce kaman kila akwai wani reason.
ban mamaki. Yaushe za mu kai waɗannan? Na ce maka ko notice babu, notice ba, takarda ba, notice ba, komai. Duk abin da mu je mu yi. Look at, ba notice, kuma ba fa kai ka ba mu ba, ka tarar da mu a wurin. Shi in zaka kore mu, bai kamata ko ka ba mu takarda ba, ka ba mu notice? Ba notice.
Eh, waɗanda aka sa su in charge of wannan department ne ya kamata.
Mr. Bado, shine ake ce masa jungle justice. Jungle justice.
Ah, ba sa di gaskiya, ba sa di. Ba sa
Jungle justice.
To kaga nan American ga wani abu aka yi faru, kagan governor zai duba wa ke head wannan department ɗin nan. To me shi an kore shi aiki. Domin me shi ya fail.
Mr. Bado, ya kake comparing din Najeriya da America ne?
Gaskiya ne.
Ya kake comparing din Najeriya da distance din fa? Haba, distance is an uncountable distance tsakanin Najeriya da America. It's uncountable distance din.
La ilaha illallah. Wannan abin da ke da cire. Ka gani fa, wannan abin da muke maganin ga gobe kiyama sha Allah sai da mutane fa. Domin abin da zaka zo ka yi ka interfere da bautan da mutum zai yi ma Allah azza wa jal, wannan case-in Ubangiji ne, ba na duniya ba ne. Case-in Ubangiji ne. Ya salam, ya salam, ga wani kira nan. Salamu alaikum. Ya suna, daga ina ke kira?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sunana Ahmad Ibrahim daga Bauchi.
To, Malam Ahmad daga Bauchi, welcome to Qibla FM. Dr. Idris Abdulaziz, Dr. Tauhidi yana jinka. Bismillah.
To Allah ya saka da alkhairi, Mr. Fuad. Wato abin da nake so na ce, Mr. Fuad.
Na'am.
Shine lallai annabawa sun sha wahala, Mr. Fuad.
Sosai sosai sosai.
Kaga annabawa da suka gabata fa suna waɗanda suke ƙoƙarin yaƙansu, suka yi gwagwarmaya da su kafirai ne.
Kafirai ne.
To sai ya zamanto mu yau mun samu kanmu a cikin al'umman da suke musulmai ne, shugabannin musulmai ne, mu muka zaɓe su saboda asalin su mana aikin da ya kamata. To sai ya zamanto sun koma sun zama mana abokan gaba matuƙa.
Haka ne, haka ne.
To amma abin da nake cewa, Mr. Fuad, abin da nake cewa shine, ka san al'amarin Ubangiji. Wani lokacin baka da tabbatar da wani aya sai wani abu ya tashi. Abin da ya faru na barin doctor garin Bauchi, ya bar Bauchi ɗin nan, mu a idanmu ne ya faru, wanda gaskiyar magana hankalinmu ya tashi, mun kasa bacci, mun yi ta addu'a ba dare ba rana. Daga ƙarshe Allah ya zo ya sanyaya mana zukatanmu, kuma mun ji daɗin abin da ya zo ya kasance daga baya cikin sauƙi. To wannan ɗin ma insha Allah ina ba mu sauran 'yan uwa shawari da kuma asalin rarrashi, a yi haƙuri a jira al'amarin Ubangiji. Allah ɗin da ya taimake mu a baya yanzu ma yana Yana gani.
Allah ya ma albarka. Wannan shi, Mr. Fuad, wannan ita ce idea na nima. Mutane su haƙuri, abin da zai canja cikin sauƙi. Wallahi mutane su haƙuri. Sai za ɗazu nake ta maka rantsuwa, nace ni fa bana kokonto. Inna ma'al usri yusra, wallahi sauƙi yana zuwa. Ba tashin hankali. Inda mu masu tashin hankali ne, tun bara wannan gini da ake da an rusa shi. Mutane miliyan nawa suka je gurin? Da ginin bai kwana ba. Amma ai ce maka kai haƙuri.
Ni wanda suke nan da suka ce ba su son batun Dr. Idris. To sun manta kamar in aka tattaru na Allah ke ma sujada fa, ba Dr. Idris ba.
Idris, a'a, wa Idris ake yi wa, wa Idris ake yi wa, wa Idris ne a wurin su, Idris ne.
Kaga Inda mutane ba su da tunani kenan fa.
Idris ne.
Ba tunani.
A'a, Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Shi kansa wanda ya karɓi gurin, irin tunaninsa kenan. Ya yi wa Dr. Idris ne, ba wa al'umma yayo ba. Don in al'umma ne, me suka yi masa? In al'umma ne, me suka yi masa?
In aka zo wannan aka ce Allahu Akbar.
It's a common abin question. Idan al'umma ne, me suka yi masa?
Me suka yi masa?
Me suka yi masa? Da dai hana su wajen ibadansu cikin sauƙi. So da shi ma irin tunaninsa, in ya ƙwace, ya ƙwace wajen Idrisu ne. To a nan ne ya failing kuma. Anan ne ya failing. In dai tunaninsa yana bashi, in ya ƙwace wannan guri, ya ƙwace a guri na ne, to ya yi failing.
Ka gani, to me shi ya fail kuma gaskiya, domin Raka na farko da na biyu ba sunan Dr.
Ko ba gane ba ne?
Idris ciki.
Kira sallan ba sunan za a kira sunan Za a kira kuma sallah ba sunan ka.
Raka 1000 da ina ambaci ka ciki. Inda raka 1000 da ni ake yi wa sallah. Ba ni nace ayi sallah ba. Ba babana ya faɗa ba. Ba mahaifiya na ta faɗa ba.
Wani wurare Wani wurare nan bai kamata ana sa siyasa wurin ba wallahi.
Allah ne ya ce ayi. Sai ka ce ka hana sallah kuma ni ka hanawa.
A wasu ba su kawo shawara mai kyau ba.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Mr. Fuadu.
Na'am, doctor.
Allah ya gaya wa annabawa, manzo Allah ma an gaya masa. Allah ya ce masa waɗanda suke faɗa da kai ba da kai suke faɗa ba, da ayoyin Allah suke faɗa.
Gaskiya ne.
Ko gane ba ne, waɗanda suke faɗa da annabawa ba da annabawa suke faɗa ba, da Allah ne. Ka san dalili? Ai su annabawa 'yan aika ne, wa aike su? Allah.
Kibla FM.
To in kai faɗa da abin da aka aiko su, to kai faɗa da Allah. Wa ce ayi sallah? In kai faɗa da sallah, kai faɗa da Allah, don shi ya ce ayi sallah.
Shi ce Shi ce ayi.
Ko gane ba ne? Wa ce ayi sallah? Allah. To in kai faɗa da abin da Allah ya umarni da shi, da wa kai faɗa? Da Allah. Ko ka sani ko baka sani ba, haka yake, kuma haka da maka hukunci. Haka nan yau wani ya zo ya maka wa'azi, ya faɗi abin da Allah ya ce, annabi ya ce, ka zage shi, wallahi Allah ka zaga.
Gaskiya ne.
In dai abin da ya faɗa ɗin nan Allah ne ya faɗa, in abin da ya faɗa ɗin nan annabi ne ya faɗa, wallahi in kai zagi, ka zagi Allah, ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka zage shi.
Haka ne.
Domin baka zage shi ba sai da ya faɗi abin da Allah ya faɗa, baka zage shi ba sai da ya faɗi abin da manzon Allah ya faɗa. Ashe kenan kaga Allah da manzon sa ka zaga. Ko mutum ya sani ko bai sani ba, ko ya gane ko mun dakikancin sa, haka abin yake, haka yake. To haka nan wanda ya hana sallah a wannan guri, ko ya sani ko bai sani ba, ya hana sallah ne da Allah ya ce a yi. Ko ya sani ko bai sani ba, ya hana mutane da suke sallah ne a gurin, ba ni kaɗai ya hana ba. Ni ma in na shiga, to sauran mutane ma sun shiga. Mr. Fuadu, wani abu is a clear, is a clear.
Saboda Dr. Tauhidi an hana mutane thousands su zo su yi sallah.
Saboda ni, thousands, even millions.
Ba daidai ba ne.
Thousands, even millions.
Wallahi ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne wannan, big mistake.
Oh, to shikenan. To ai mulki ne. Ai mulki ne. Ai mulki ne.
Doctor, kamar da ka yi magana mulki fa. Wato tarihin da zaka bari ya bi ka fa. Ya bi ka, ya Ya bi ka.
Zai bi ka. Ko kyakkyawa ko mummuna, ɗayan biyu ne. Ko kyakkyawa ko mummuna, dole ne kai mulki akwai tarihi.
Ya bi ka.
Ana kuma rubuta shi, ko kyakkyawa ko mummuna.
Za ka ga wasu da yake za su ziga ana irin wanga mummuna abu. Za ka ga mutum ka kare mulkinka, kaka kana zaune kowa sai maka. Yanzu ga kowa ta kai. Ka gani, Allah ya sa wato su gane su gyara wannan abin, gaskiya ba alkhairi ba ne. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Shehu Fuad. Kuna tare da Shehu daga Spain.
Shehu daga Spain, welcome to Kibla FM. Dr. Tauhidi yana tare da mu, episode 25 na shirin mai suna Kun Fayakun. Bismillah.
Dr. Ikon Allah.
Masha Allah.
Eh, ina miƙar da gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga
Shehunmu, shehunmu daga Spain, shehunmu daga Spain, you're welcome.
Kakana ne.
Shehunmu daga Spain. Allah ya kiyaye shehi.
Masha Allah. Amin, amin, amin.
Na'am.
Tare da kai.
Amin, yawwa, amin, Amin ya Allah.
Masha Allah. Na dai shigo na saurari tattaunawa. Waton tattaunawan ga duka a waton shehu muka gama shi wuri ɗaya, she mu ba shi jawabi ɗaya. Ba abin da ya hassasa sa, she dai mu ce kiyayya ne.
Kiyayya ne, kiyayya ce, of course. Kiyayya.
Ita ta hassasa wannan.
A, Kai kuma
Ita ce.
Kuma zai ki abu.
shehu, shehu, a matsayinka fa, a matsayinka wato malamin Tijaniya, kai kuma ka gan kamar hasada ka ma Dr.
Na'am.
Idris Abdulaziz, ka gan wannan karara?
Ai, Shehi Fuad, in an ka zo maganan musulunci ba batun Tijjaniya, ba batun kaza, ba batun kaza.
Adalci ne kawai.
Adalci ne.
Akbar.
Ya ayyuhal lazina amanu kunu qawwamina lillahi shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun.
Allahu akbar. I'dilu. Aqrabu littaqwa. Allahu akbar. Kaji ko Mr. Fuadu, kaji ko? Kaji ko?
To inda ya kamata musulmi bayan Allah mu'minai Ya kamata su waiwaya kenan.
Kaji ko?
Kada ka doki wata abu da ke tsakaninka da waninka ka kasa yi masa adalci, Allah ya kama ka.
Allah ya kama ka.
Allah bai barinka. Don saboda yanzu abin nan da sun ka yi abu ne da yake waton ya tada hankulan bayin Allah, ba mutum guda ba. Kaga in niyyansu ne na kiyayya su cutar da mutum ɗaya, yanzu ya zama cutan mutane da yawa. Bisa ga abin da Allah ya tabbatar a yi, she ka zo kana kore abin.
Gaskiya ne.
Sallah fa wajibi ne, wuri ne kuma ba wani saye da sayewa ake yi ba, sallah ake yi. Sallah ake yi. Wanda Allah zai tambayi bawa da shi ranar tashin alkiyama. In ta yi daidai, kominka ta yi daidai, in ba ta yi daidai ba, kominka ta bata. To ashe kenan kai da ka iya ka kori bayin Allah waɗanda ke sayar da sallan Allah a wurin, waton fatanka ka bata musu buƙata tsakaninsu da Allah ko?
Subhanallah.
Saboda sallah ne suke yi, ba sayar da sayarwa suke yi ba. Kamar yadda dokta ya faɗi ne, abu ne da yake an bayar, gwamnatin da ya bayar, an ba da takarda na cewa kuma mun ba ku izini ku yi abu kaza wurin. To in dai ba kiyayya ba, yanzu da abu ya sake, me ya kamata a yi? She a zo kuma da Takarda sabo da zai nuna kamar lokacin da aka yi muku kazan nan, yanzu abu ya canja, muna neman wurin kuma da lokaci.
A rubuta takarda. Sabo. canja. Da lokaci. Notice.
Domin a samu a yi arrangement kenan.
A ba da notice.
Na'am.
A yi arrangement. Lokacin nan wanda yake shine shugaba, kamar dokta, shi kuma ya sanar da bayan da jama'an da ke tare da shi, abu fa ya zo, sakiya ya zo mana, kaza, kaza, kaza. Ka gan cikin kwanciyar hankali da nasuwa, kamar yadda ka ba da tarihin Amerika, Sheikh Fuad, waɗanda yake ma ba musulmai ba kenan, suna da wannan imani da tausayin mutane na bai cancanta mu yi musu wani abu na ƙarfi ko na nuna isa da iko ba.
Gaskiya ne.
A'a, mutane ne, bari mu bi su da adalci, mu yi musu abin da ya kamata, abin da ya cancanta.
Kana ji ko, Mr. Fuadu?
Haka ne.
To.
To ashe abin da yake ya kamata a yi da dokta kenan. Inda za a fidda wata kiyayya da wata cuta da ke cikin zukata, to yanda ya kamata a yi kenan. To amma tun da ba yi haka ba, she mu ce ai kiyayya ne, ba wani abu ba ne. Kiyayya ne, wa man yattaqillaha kuma yaj'al
Yaj'al lahu makhraja. Yaj'al lahu makhraja. Min haythu la yahtasib. Wannan aya mun yadda da ita. Mun yadda da ita.
Allah zai rubanya da dokta wani fili babba wanda ya fi wurin so uku ko so 10.
Insha Allah.
Cikin ikon
Insha Allah.
Ni har wa yau ina gan kaman wato shi governor, wasu mutane ne suka yi wannan mummuna abu domin su bata mishi sunan shi. Haka nike gani. Kuma ya kamata governor ya dago ya gane wasu ne da suka use anya da dabara domin su kwaba mishi kashin kare. Governor Bala Muhammad ya kamata ya farfado ya gane wannan ga ba yanda ya kamata yi kenan ba. Na'am, doctor.
Mr. Fuadu.
Na'am.
Abinda dan uwa Shehi ya faɗa daga Spain.
Na'am.
Ya ce ƙiyayya ne.
Shine.
Tabbas ƙiyayya ne.
Gaskiya ne.
Sai dai ƙiyayyan ba daga wuri guda ba ne.
Na'am.
Shi kansa gwamna ɗin akwai ƙiyayya da yake zuciyarsa na siyasa saboda ba mu yi shi ba. That's all. Da mun yi shi, wannan guri zai ba mu ma, zai gina mana ma.
Masha Allah.
Ai ko da an ba su gurin kuma an gina musu. To saboda ba mu yi shi ba, ƙiyayya ne ta taso ta siyasa, sai ta shafi addini, ta shafi kuma masu ibada a gurin.
Ai, is a clear point. Yau da mun yi shi, Mr. Fuadu, ni ɗin nan ma zan iya cewa ma a gina maka, ma a gina maka. Ba ni ba ma tukuna, wani ma zan nema masa alfarma. Ya kamata a matsayin mu na wayayyu na sanin abin da ke gudana.
Reward kenan.
Ko ba gane ba ne? Ni kaina zan iya wani alfarma in ba dan siyasa ta shiga ba. Zan iya ce aiwa wani a masa. Ga wasu nan suna ce aiwa wani a masa. Ai siyasa ce.
Na'am.
Domin sun yi. To amma mu mai laifin mu ba mu yi shi ba. Shine ba kawai karkace wani abu. Da mun yi shi, ba wani wanda zai zo ya zuga shi.
Gaskiya ne.
Ko ka gane?
Maganan ka yana make sense. Yana make
sense. Da mun yi shi, ba wanda zai zo ta bayan gida ya ce masa, "Yi wa Malam Idris kaza ka yi masa." Kwace fili ya ƙwace, ba zai yadda ba. Zai ce ai namu ne. Zai ce ya yi mu. Ko ba gane ba ne? Wanda fa is a clear point, duk mai hankali ya san abin da ake ciki. Kiyayya ne sakamakon siyasa. Ita ta aiki.
Ya kamata su gyara, su gyara, su gyara, su gyara.
Duk mai hankali ya fahimci wannan siyasa ce.
Siyasa na ciki.
Ba wani abu bayan siyasa. Duk wani wanda ya samu ƙofa ya shiga har aka ba shi guri, to an ba shi ƙofa ne saboda siyasa. Kawai shi kenan. Da ba dan siyasa ba, ba ma zai samu ƙofa ba, balle shiga, ba zai samu ba.
Gaskiya ne.
Mu fa masu hankali ne fa. Allah bai barin mutane na ƙwarai a cikin duhu sai ya nuna musu yadda abin yake. Wallahi garau ne abu. Case ne is a clear case.
Ni na da imani kaman governor ya correct wannan mistake ga, domin gaskiya abin ne da yake, kaga abin da yake public interest ne. Na'am.
Idan Allah yana nufinsa da alheri.
Na'am.
Me yiwa dai ya correcting?
Ya correct.
Allah yana son sa da alheri.
Ya correct. Ya correct. Ya correct wannan mistake.
Amma ba wani mistake da dai a rayuwarsa, wallahi, wallahi, kaman wannan. Ka hana wurin da dubbai suke ibada ka hana su. Wallahi ba wani mistake da dai a rayuwarsa kaman wannan. Ko ya sani, ko bai sani ba, ko an zuga shi, ko ba zuga shi ba, wallahi ba wani mistake da dai a rayuwarsa kaman taɓa inda ake ibada. Dubban mutane ka taɓa.
Ba su mantuwa, ‘ya'yansu kuma ba su mantuwa, jikokinsu ba su mantuwa.
Wai dan ka yi maganin mutum ɗaya.
Dokta na ji.
Ina jin ka, shehi.
Suna mantawa ne. A'a, abin da ba shi in an ka same shi, to wata rana kuma za a rasa shi.
Allahu akbar, Allahu akbar, gaskiya ne.
Ibara ne ya zo wai, yawmun laka wa yawmun
alaika. Wa yawmun alaika. Yawmun laka wa yawmun alaika.
Fala tabtur. Wa idza kana alaika fasbir.
Fasbir.
To shi Allah shi ne mai aiki.
Shi ne mai aiki.
Don yanzu wanga fada fa, fada ne na Allah. Wane kuma gwamnati ko dan siyasa kai fada da Allah? Wane kai?
Wane kai? Wallahi wane kai? Ƙarya kake yi. Wallahi wane kai?
Ai, Shehu, Shehu, ka san wannan abin da ke faruwa ga yana da ban mamaki.
ba a fada da Allah.
Abin da yasa Kafin mu zo kan air, akwai malaman Tijaniya da dama sun gaya mini, wallahi da girman Allah, wai su ba su, wani ya gaya mini wai shi ba shi tare da Dr.
kowa yana mamaki.
Tauhidi sam, amma ya min rantsuwa, ya ce wanganga kiyayyan nan ne wasu suka je da shi nisa har ya kawo haka. Ya faɗi mini.
Haka ne.
Wai kiyayya, wai rashin da yake ba su son shi, wasu ciki suka masa, amma shi akan ga faɗi ke ce wai kiyayya ne. Da yawa, kagan kai kuma Tijaniya ne. Amma
kai da shi ma ya faɗa, shi ma ya faɗa.
Kuma ka faɗi kaman, kagan, duk wata faɗi. To yanzu ga waɗanda suke siyasa da wannan abin, ya kamata governor ya san kaman duka musulmai ɓangarorin duka kowa na da idanu ana kallon abin nan. Abin an gan rashin adalcin shi bai dace ba. Daga Izalan, daga wato Salafiyan, daga Tijaniya, kowa gani. Ya kamata ya gyara.
In Allah ya ba mutum dama, ka yi amfani da daman nan ta hanya mai kyau.
Mai kyau.
Yes, yes, yes.
Don saboda wata rana wannan daman nan zai shuɗe maka, zai koma
zai shuɗe. Gwamnoni nawa muka yi a Bauchi, yau ina suke? Da kullum in ka hau on air, za ka ji gwamnowa ne, gwamnowa ne. Yanzu sai a shekara guda baka ji sunan wani su a cikin on air ba a Bauchi. Amma da local station ɗin nan, local station, every minute, every hour, gwamnowa ne, gwamnowa ne. Yanzu throughout there ba za ka ji sunan kowa ba. Kai zai zo Bauchi ma ya fita ba a san ya zo ba. Duk sun fita, ba su a Bauchi, ba su zaune a Bauchi. Za su zo Bauchi su fita, nobody ma knows. Ba wanda ya san sun zo. Haba, wannan ba darasi ba ne?
Kuma Doctor, kaga yanzu gabunan da kanshi, gabunan da ya kasance ya yi adalci, mutane suka ci gaba suna ibada wurin da ka san irin addu'a ma da za su yi mishi, ladan da shi da kai zai samu lada, wanda kuma haka kuma wanda kuma ya hana, ka san irin mummuna addu'an da zai sha.
Ba wanda ya sani. Ato.
Subhanallah.
Ato.
Domin yau da muke maganan ga da yawa mutane irin wato mummuna addu'an da suke yi da suka ji wannan abin, a ba mai mu kidaya. To kai ka san in Allah ya karɓi ma na mutum ɗaya biyu cikin wannan mutane dubayyan nan, ai kaga ka aiki ya kama ka duniya.
Mr. Ko na mutum ɗaya ka karɓa, mutum ya halaka. Ko na mutum ɗaya.
Aiki ya same ka.
Ko na mutum ɗaya ka karɓa, wallahi mutum ya halaka. Mutum ɗaya ta karɓa addu'a sa kanka ya halaka.
Aiki ya same shi kenan. A ni na
Amma ina.
Na.
Ashe sa doctor, tun jiya da mun ka ji wanga, muka zauna muka ce Allah, Allah, Allah ka gwada ikonka Allah.
Allah ka gwada ikonka. Mu ma haka muke faɗa, Allah ka gwada ikonka. Allah ka gwada ƙarfinka. Allah ya gwada ƙarfinsa. Allah ya gwada ikonsa. Kuma shi mai iko ne, mai ƙarfi ne.
Dr. Tauhidi mai kowa, gashi na malamin Tijaniya ma ya gan rashin adalcin da aka yi ma Dr. Tauhidi. Ya gani. Kaga Allah kenan o. Allah kenan. Ka gani? Rashin adalcin da aka yi. Shehu, mun gode maka daga Spain. Allah saka maka da alheri. Mun gode ƙwarai da wato kiranka da wannan.
A ɗauko wani. A ɗauko wani.
Ya Allah. Ubangiji.
Mr. Fada, a ɗauko mutum biyar. A ɗauko mutum biyar.
Biyar.
Mutum biyar.
Salamu alaikum. Ya suna, daga nake kira? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. To wannan bari mu diba shi, ba hankalin shi kan abin, ana sallama ya ji shiru. Salamu alaikum, ga wani kira nan.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ya sunanka, daga nake kira?
Sunana Ismail Nasir daga nan Abuja.
Daga Abuja, Nigeria. To welcome to Kibla FM. To ka ji abin da yake yana faruwa daga Bauchi, wanda ya sa al'umma manzo Allah ransu ya bata ƙwarai, mutane dubayya suna rubuto sako yanzu yanzu da muke magana, kai kuma ka kira. Me za ka gama Dr. Tauhidi? Yana jinka da al'umma manzo Allah.
Da farko ina yi ma dakta fatan alkhairi, ina masa addu'a Allah ya tsare shi, Allah ya tsare masa imaninsa.
Malam Ismail Nasir, muna maka godiya, muna maka godiya, Allah saka maka da alheri. Kana fatan kana lafiya.
Alhamdulillah.
Me kake tafe da shi?
A hakikanin gaskiya dakta, ni babu abin da zan ce sai dai in ce wannan abu da aka yi ba kai aka yi mawa ba. An yi ma dukkanin wani musulmi kuma ahalus sunna. Domin ai mun ga lokacin da baka nan dakta, ba a fasa yin abun ibadar da ake yi a wannan guri ba.
Ba fasa ba.
Kenan wannan ya nuna ma duniya cewa yau ko da ba dakta, dama ba dan shi ake yin sallan nan ba, ba shi ake mawa ba, wanda ake mawa yana raye kuma yana nan, kuma shi ake mawa ko da
Ina kurkuku ma aka yi sallah. Ina kurkuku ma aka yi sallah. Ina kurkuku aka yi sallah azumi. Ina kurkuku aka yi sallah azumi. Zama na kurkuku bai hana dubban mutane zo su yi sallah ba. Haka ne? Da haka abin da ka faɗa haka ne. Ina kurkuku aka yi sallah. Kaga da ni ne ake yi wa sallan, to tun da an tsare ni a kurkuku ba dan zo ba, da ranar bai kamata a zo ba.
Gaskiya ne.
Amma sai mutane suka cika ma fiye da ina gurin. Cikan da aka yi ma ya fi a lokacin ina a lokacin da ina na aka yi sallah. To kaga maganan ka haka take. Wannan al'umma musulmi aka yi wa, ba ni aka yi wa ba. Amma a matsayinka na musulmi, duk abin da ya taɓa musulunci dole ka ji babu daɗi.
Gaskiya ne.
Amma an yi wa musulunci ne. Wannan tabbas. Malam Ismail, muna jin ka.
Na'am, sannan kuma shi abin da nake so shi ƙaura ya gane cewa waɗannan mutane da ya runguma a yanzu yake ganin cewa su ne nashi, su za su iya tsaya mashi a siyasa. Ya sani cewa yanzu al'ummar musulmi sun waye, waɗannan malaman suna raɓan mutum ne a lokacin da yake da madafin iko a hannun shi. Mun ga misali a jihar Sokoto, lokacin da Tambuwal yake da mulki a hannun shi, babu yanda malaman nan da suke gaba da Malam Musa Lukuwa suka raɓi Tambuwal, suka nuna cewa a yaƙi Malam Musa Lukuwa, a yi masa menene, duk wata hanya da Malam Musa Lukuwa ke jin daɗi suka ziga aka toshe wannan hanya. Yanzu ga shi Tambuwal, shi gwamnan Ƙaura ya kira Tambuwal ya tambaye shi waɗannan malaman da waɗannan da ke raɓe da shi yanzu suna tare da shi.
Wallahi ko kiran wasu ya a waya yanzu ba sa ɗauka, saboda babu dama a hannun shi.
Ba dama, ta kubce. Yes.
Na'am.
Gaskiya ne.
Sannan kuma muna da tabbacin cewa Ƙaura yana taro ma kanshi faɗan da ya fi ƙarfin shi, domin mun san abin da yake hari yanzu. Ai shi shugaban ƙasa yake hari, kuma yana tunanin cewa waɗannan na Bauchin su za su zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Mu 'yan Najeriya ne, muna da katin zaɓe, muna da iyalai, muna da masu faɗa aji. Kuma yanzu duk galibin masu kiran wayoyin nan, idan ya saurara zai ji cewa ba ma 'yan Bauchi ne ke kira ba, mutane ne ke kira daga ƙasashen waje, daga jihohi daban-daban, suke nuna kuskure da jin haushin irin wannan abu da yi. Kuma sannan babu ɗan siyasan da zai yi faɗa da addini wallahi ya cimma nasara. Mu a kowane lokaci addu'ar da muke masa, muna masa addu'a Allah ya jarabe shi da mulki kuma Allah ya hana shi mulkin. Sannan kuma
ya jarabe shi da son mulkin kuma ya hana shi. Na gane addu'anka, na gane addu'anka.
Na'am.
Addu'an da Malam Jafar ke ne ya taɓa yi wani malami ɗan siyasa, ya ce Allah ka sa masa son mulki kuma ka hana shi. Da Jafar ya taɓa wani ɗan siyasa wannan addu'a ɗin saboda ɓacin rai. To kai ma kenan ka maimaita yau.
Ya maimaita addu'an nan. Ni dai ina fata, ina kuma addu'a Allah sa wato wannan kuskuren da aka yi ai ya gyara, domin kuskure ne.
To.
Ka gani, shine fata da addu'an da muke
Idan Allah yana son sa da alheri zai iya gyarawa.
Gaskiya addu'a ne da Ina yi ne tsakanin da Allah, domin wannan kuskure ne karara, kuma ya kamata a yi ƙoƙari a gyara, kuma ina da imani za a gyara.
yana hannun Allah.
Domin Ina da imani za a gyara, domin ba haka ake yi ba.
To Allah ya sa.
Zama tsakanin al'umma in za a yi wani abu ba irin wannan tsari ake biya yi ba. Ka gani, domin wato public interest, abin da al'umma ke cin amfanin shi, ba yi ba tashi a doki wani mataki kai ba an shirya ma al'umma wanda ya fi wannan ba. Ka gane ko? Ba yi haka ne, ba yi, ba yi. Duk duniyan da aka waye ba yi wannan abin nan. In ka ga an tashi a yi wannan abin, ko da kai ka ce ba da niyan hasada ko fada ko wani munin nufi kake yi ba, haka za a yi maka zato, abin da za a fahimci kenan. Ka gani? Yasa ya kamata mutum ka bi protocol yanda ake yi abu. In ka yi shi, sha fahimce. Kamar yadda na faɗi, kila akwai wani wurin da yake za exchange, sha ce okay, bari a exchange nan ganga kaza ne, sha ba reasons na ya make sense. Kowa mutum ne, kowa na da hankali, sha gane kamar okay, ya make sense, sha gan kamar nicely an tafi. Amma a zo ba irin wannan arrangement na duka al'umma, zalunci ne aka zalunci al'umma, kuma ya kamata yi ƙoƙari a gyara, kuma da imani insha Allah za a gyara. Ga wani kiran nan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya sunanka, daga ina ke kira?
A sunana Abdulrahman Goni, ina kira daga nan garin Mujaddadi, garin Bauchi.
Garin Bauchi, to dan wa Allah kara muku haƙuri, na ga mutanen Bauchi ranku ya bata. To ga Dr. Tauhidi kuma yana nan tare da mu, yana jin ka, bismillah.
Da farko dai ina wa Dakta fatan alkhairi, kuma ina masa addu'an Allah ya biya sa abubuwan da yake mana.
Amin, amin.
Saboda gaskiya ba za mu iya, ba mu da abin da za mu biya shi sai dai ko addu'a.
Gaskiya ne.
To muna fatan Allah ya ninninka masa ladan abubuwan da yake mana.
Amin. Amin. Amin.
A gaskiya abin da nake son faɗa abubuwa ne kaman guda biyu.
Na'am.
Na farko, mun gode Allah da Allah ya fahimtar da dakta kan cewa duk wani abubuwan da ake a kawo masa na farmaki saboda ya mai da martani ko a yi faɗa ko a yi wani yaƙi hakan nan, gaba ɗaya Allah yana fahimtar da shi kuma yana ganewa. To muna godiya da wannan, mun gode Allah da wannan. Sai kuma na biyu, yau a ce for example a Bauchi a ce za a rage masallatan Idi. Muna da masallatan Idi na ga cikin garin Bauchi akalla sun kai 50, za su iya kaiwa 50.
Yes. Ko ba su kai ba dai kaɗan dai rage.
Yawwa, in aka ce for example za a rage masallatai, kawai ana so a ga masallatai guda uku ne na Idi a cikin garin Bauchi. Wallahi ko ɗan adawa ka tambaya in dai zai faɗi gaskiya, wallahi akwai masallacinka a ciki, dole za a bar masallacinka a ciki. Masallacin Idi da ake sallah na Games da nan, wallahi dole za a bari a ciki. Saboda masallaci ne wanda misali yanzu kamar daga misali masallacin fada, za ka iya samu cikin mutum 100, za a iya samun mutum kusan 70 za su zo nan sallah. Amma daga nan Games Village zai wahala ka samu cikin mutum 100 ka samu mutum biyar da za su je sallah fada. Haka zalika Wannan ƙasa dai ƙasa ne na gwamnati, na al'umma. Ko ba haka ba?
Na'am.
In akwai inda za a bari a yi sallah a kai, to inda na gwamnati ne kuma wanda al'umma suke yawan zuwa wajen, to shi ya kamata a bari ma misali. Amma sai aka zo aka watsa mana ƙasa ido. Amma wallahi ba mu aka yi ba, wa Allah aka yi. Kuma yaƙi da Allah wallahi ba wanda zai iya. Wallahi ba wanda ya isa yaƙi da Allah.
Babu.
Wallahi ba wanda ya isa. To muna dai ƙara ba al'umma haƙuri. Mu aƙidan mu, aƙidan dakta, yanda dakta ya koyar karantar, ba wani rikici, ba wani rikici, duk wani bala'i da mun bar Allah, wallahi zai koma kansu.
Mun bar wa Allah, gaskiya ne.
Mun gode maka.
Ina fatan Allah ba ku da.
Amin.
Mr. Fuadu.
Salam. Na'am, doctor.
Idan ka fahimci magana wannan ba Allah waye Abdulrahman Gwani. Abin da ya faɗa haka ne, wato ana taɓa mu ne, kana ji ko? Domin a ga an yi tashin hankali. Domin in ba da ana so a yi tashin hankali ba, ba za ka samu mutum dubbai da suke zuwa sallah rana ɗaya ka zo ka ce ka taɓa wannan gurin ba. Wato tunaninka ba zai baka ba cewa an yi mutanen nan ba za a iya cewa su yi abu kaza su yi ba. Ko ba gane ba ne?
Na'am.
Kamar fetur ne fa da wuta ka kawo su jikin juna, haka fa abin yake. To amma Allah da ikonsa, taɓa mun da ake yi, mun kai zuciyarmu nesa, mun san akwai taimakon Allah yana zuwa. Innaman nasru ma'as sabr, cin nasara yana tare da haƙuri. Manzo Allah ba taɓa shi da bai ba a Makka, ai bai ɗauki makami ba. An taɓa shi, an taɓa shi, an taɓa magoya bayansa, an taɓa shi. Har tumburbukan raƙumi shi kansa an zuba masa, an zage shi, an ci kwalansa, duk ya yi haƙuri. Har lokaci ya yi, ya samu ƙarfi ya je Madina. Makkan ta dawo ƙarƙashinsa. To wannan mu abun koyi ne a wurinmu na cewa mu yi haƙuri. Balle ma mulkin siyasa da yake da tenuwa, yanzu ba kwata-kwata ba abin da ya rage masa ba, shekara 2 ne da 'yan watanni. Har abada ba zai sake zama gwamnan Bauchi ba. Shekara 2 ne suka rage masa. Kai, shekara 1 ne ma ta kwanciyar hankali, ɗaya shekarar ma ta gwagwarmayan waye dai gaje shi ne. Waye dai gaje shi akan kujerar? Nasa ne ko ba nasa ba ne? Ɗan fatinsa ne ko ba ɗan fatinsa ba ne? Me abin tashin hankali a ciki?
Shekara
Kamar yadda ban Allah ne ya faɗa, mutane su yi haƙuri, mutane su yi haƙuri, ba tashi hankali a ciki. Ba tashi hankali.
Final
In ana so, idan ana so mu rusa gurin ne a ce mu 'yan ta'adda ne, to ba za mu rusa ba.
Masha
Allah zai kawo mai rusawa. Allah zai kawo mai, mu kan ba za mu rusa ba. In za a yi gidan sama hawa 100, to ba za mu rusa ba. Allah zai kawo mai rusawa. Amma ba mu ba, ba ɗalibai na ba, ba da umarni na ba.
Mai filin yana kallo fili.
Mai filin yana kallo, mai ƙasan yana kallo, wanda ya ce zai gaje ƙasan gaba ki yana kallo. Ba abin da yake ɓuya masa ko a sama ko a ƙasa. Baya gyangyaɗi balle bacci. Komi biyadihi malakutu samawati wal ardi, duk abin da ke sama da ƙasa duk nasa ne. Kuma yana kallo, kuma sallan washi ake yi wa. To kuma me abin tashin hankali a ciki?
Ina mutanen da suka ce Za su bari a bar sallah daga haram zamanin da nan suka kama, ba shi aka sauko musu wannan wato tsuntsaye cikin Kur'ani suka yi kata-kata da wannan mutane ba.
Mu jira lokaci.
Ka gani? Me abin na kallo abin shi.
Dubi, Mr. Fuadu, Mr. Fuadu, related to abin da ka faɗa yanzu, maganar irin ababil da aka sako musu da tsuntsaye, ka san abin da ya faru? Sarkin da ya taso saboda hasada da ƙiyayya yana so ya rusa Ka'aba, wai domin ma shi sarkin Habasha ne ai. A lokacin yana jin haushi, ana zuwa mutane a jahiliya fa, zamanin jahiliya ne fa, sun zuwa ɗakin Ka'aba suna ɗawafi, suna zuwa da kayan kasuwanci. Ka'aba ta economically tana ci gaba, sai yana so ya yi diverting ɗin mutane su koma wurinsa. Sai ya taso da waɗannan giwaye da rusa Ka'aba. To a lokacin nan akwai raƙuma da aka kama na Abu Talib, ma'aifin manzon Allah, wato kakan manzon Allah kenan, ba yana Abu Talib ba? Ai, Abdul Muttalib kai.
Na'am.
Abdul Muttalib ba, Abdul Muttalib ba, Abu Talib, Abdul Muttalib ba shine ba ne?
Shine.
To da ya zo saboda wani gadara da jin iko sai aika wa Abdul Muttalib ya ce na zo rusa Ka'aba, akwai abin da za ka yi? Sai ya ce masa a'a. Ni akwai raƙuma na guda 100 da kuka kama, a dawo mun da kayana, ɗaki da mai shi, in ya ga dama ya barka, in ya ga dama ya kama ka.
Ya ce, "It's not my business." Shikenan Abraha ya ci gaba da doso Ka'aba. Shine Allah ya sauko waɗannan tsuntsaye suka halakar da shi, suka halakar da sojojinsa. To nan point ɗinmu da ya ce ɗakin da mai shi, waye shi? Allah. A lokacin Allah bai bar Abraha ya rusa ɗakin Ka'aba ba, ya tsare kayansa. To yanzu ma Allah yana nan baya bacci, zai tsare addininsa, zai tsare sallansa, zai tsare littafinsa, zai tsare bayinsa, ko mutane sun so ko sun ki, zai tsare. Yawwa, saboda haka abin da ka faɗa Mr. Fuadu haka yake, babu ja.
Bai bacci, yana kallo, ina kallo abin shi ke da abin.
Yana kallo, yana
shi ke da abin. Eh, shi Allah akbar.
ke da abin.
Yanzu mu mun zo ne muna so mu control abin nan, amma akwai mai abin. Mu muna control abin.
Akwai mai abun.
Akwai mai abin. Ga kira nan, salamu alaikum. Sauran kira guda biyu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga ina ke kira?
Na'am, Abdulaziz Bello daga Maiduguri.
Maiduguri, welcome to Qibla FM. Bismillah.
Barka da warhaka.
Barka ka dai dan'uwa.
Ina gaida babban malamin mu a Sheikh Dr. Imam Idris Abdulaziz.
Mai sunan babana, ina jin ka, mai sunan babana, ina sauraron ka. Allah saka.
A farko dai ina yi wa al'umman Bauchi gaba ɗaya jaje na su yi haƙuri. Wannan dama shi tafarkin addini dole ne sai an tafi da haƙuri. Domin an ƙwace mana filin idi. Filin idi akwai mai shi.
Akwai mai shi.
In an ba wa mutum wannan kujeran, kujeran aski ne. Yau zai tashi, gobe zai hau.
Wani dai hau.
Duk wanda ya so, duk wanda ya yi abin da ya so fa zai ga abin da
baya so. Gaskiya.
Eh, insha Allah zai ga abin da baya so.
Gaskiya ne.
Kuma fili dai akwai mai fili.
Akwai mai
fili. Akwai mai fili.
Akwai mai fili.
Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas.
Nudawiluha bainan nas.
Yawmun laka wa yawmun alayka.
tilkal ayyamu Nudawiluha bainan nas. Yawmun laka wa yawmun alayka. Haka shehi ma daga Spain ya faɗa. Haka shehi ma ya ce yawmun laka wa yawmun alayka.
Wannan haka yake. Insha Allah akwai mai fili. Kuma faɗan yanzu ba da mu ake ba.
Ba da mu ba ne, ya fi ƙarfin mu faɗan. Ya ba da mu ba ne, ya fi ƙarfin mu, gaskiya ne. Gaskiya ne. To kuma kenan da kuke Maiduguri, to mu da muke Bauchi fa?
Ga wani kuma
Ai duk lokacin da aka taɓa ƴan uwanmu muna ji a ko ina, ƴan uwanmu a matsayin ƴan uwa suke a garinmu ko ina. Ko a Amerika ne, ƴan uwanmu in aka ƙwace musu abu za mu ji kamar mu aka taɓa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Wannan shine imani, shine musulunci.
Ake yi ba. Ba ta'addanci ake a ba, ba komai ake yi ba, ba a zubar ba wani ba. Sallah ake zuwa ake yi so biyu a shekara.
Sau biyu. Kowace ba ta wuce minti 30, in ta yi yawa awa 1.
To, ba a zubar ba, hasali ma wannan sanadiyan wannan sallan da ake yi yake bayu a je a tsaftace wannan filin, kuma sanadiyan wannan sallan filin yakan samu albarka. Amma a ce wai an zo an hana bayin Allah, wanda mutane nawa ne suke abin da ba shi ba ne a cikin garin Bauchi, an hana su ne? Ba a hana su ba. Amma sai
Akwai wata anguwa ma, kana ji ko? Mai sunan baba, akwai wata anguwa ma a Bauchi, banda zinace-zinace da shaye-shayen giya ba abun da ake, amma ba tashe su ba. Sun fi shekara 40 a sani na a Bauchi, wallahi sun fi shekara 40 ba tashe su ba. Idan wani ya isa ya fito ce ƙarya ne, gaya masa anguwan.
To.
Matan banza giya, matan banza giya suke, suna nan a cikin gari kuma a tsakiyar gari, ko mu ce gefen gari, amma gari yanzu ya mamaye, ya zo ta ko'ina.
To.
Amma ba kore su ba, ba hana su ba. An kuma san inda suke. Yanzu nan da muke magana da kai, da za ka je za ka samu ana kaɗe-kaɗe da rawar, ana shaye-shaye da matan banza a wurin. Kuma gwamnati ta sani, bata tashe su ba. Over 40 years. Kai, even 50 ma, wurin yana nan.
To, wanda ya yi wannan
abun, kai, hukumar shari'a ma, duba kai, hukumar shari'a ma ta san gurin, Hisba ma ta san gurin. Ta ce bata sani ba mana. Hisba ma ta san gurin.
Ha, to.
To.
Wanda ya yi abin nan ya yi ne domin ya bakanta wa malam rai, ba malam ya taɓa ba.
A ni bai dan ya bakanta mun rai ni, a ni bai sai bakanta mun rai ba. A in yayi dan ya bakanta mun rai na, ni raina ba kalau nake, kalau nake ni, alhamdulillah.
Eh, ba ga ai shine kaman manzalar sallallahu alaihi wasallam suka ce wai za su bata mishi rai, suka ta munana mishi. Shi manzo Allah ce yayi haƙuri. Abin da yasa yayi haƙuri, ya san kaman ba shi ne abin ba, Allah ne.
Allah ne.
Allah ne yake yi. Sai ta in dai an ce saboda shi za a bata aikin Allah, Allah na kallon su ai, su bata gani.
Allah na kallo. Allah na kallo su bata. Gaskiya ne.
Ba batun Dr. Idris ba ne, batun Allah ne. Ka gane?
Mun gode wa Allah da malam ya jawo hankalin ɗalibansa da al'umma da yake jagorancin cewa ya ce kar kowa ya je ya taɓa wannan abun, ya ƙyale, Ba.
ba mai taɓawa. Insha Allah ba mai taɓawa.
Ba mai taɓawa.
Ba mai taɓawa. Ba mai taɓawa.
Aka taɓa malam. Duk lokacin da aka zo aka taɓa malam, ana so ne a yi reaction. A zo a kama
A ga reaction ɗinmu. A ga mun yi reaction.
Ta'adda.
Dubi harin da aka kawo gidana. Mai sunan baba, harin da aka kawo gidana, ai an so a ga reacting ɗin ɗalibai na ne, nace kar kowa ya reacting. Kai ba wanda yayi.
To.
Inda an so a yi reacting din za a yi, amma nace kar kowa yi. Alhamdulillah da ke ɗalibai na masu jin magana ne, ba wanda yi. To yanzu ma an yi ne a ga reacting ɗin mu. Ka gane, a tada wani rikici na addini, a samu yadda a ce ai Malam Idris ne ya tayar, a ce ai Malam Idris ɗan ta'adda ne ko almajirin ɗan ta'adda ne. To wannan kuma har abada ba za su gani ba, insha Allah.
Eh, daga haram.
Ba za su gani ba.
Daga haram da Sun ce wai karin manzo Allah da musulmai su yi sallah wurin manzo Allah ya ce ya ji, suka zauna gefe.
har abada.
To me abin she ba manzo Allah ya ce koma wurin ka je kai sallan ka. Yau har yau ana yi, ba wanda ya hana. Ka gane ko?
Ba wanda ya hana.
Ba wanda hana. Amma kaga farko an ce miki maza ka kai sallah wurin nan. Su je Kare She me abin ya ce
hana. amma yanzu ba. waye zai hana sallah Makka?
Me abin ya
Amma da ba kai saka je ɗakin Kaaba ba. Ba kai saka je ba. Duka duk mutunci, amma yanzu ba.
Da za me inda Allah ya ce an yi, ba kan da za ka yi a shi an yi. Wannan shine gaskiyan zance. Ga kira na ƙarshe da za mu ɗauko a kan wannan program.
Allah saka.
Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sunana Manzulu Garba daga nan Bauchi.
Daga Bauchi. To Malam Manzulu Garba. Welcome, bismillah.
Yawa, ni saƙona guda ɗaya ce kuma zuwa ga gwamnan jihar Bauchi ne. Gwamnan jihar Bauchi, inda a ce dan same shi ni da shi face to face misali, wallahi da zan ba shi wannan shawarin da dan faɗa yanzu a nan wajen. To amma kash, Allah da ikonsa ni ba ɗan siyasa ba ne, ba kuma bani da kuma wani hanya da dan same shi in ba shi wannan shawari da dan faɗa yanzu a nan wajen. Wannan kadiya da ta faru akan wannan masallacin Idi ɗin nan, gaskiya abun tausayi ne na al'umman jihar Bauchi ne masu sallah a wajen nan, wadda idan ka ɗauki al'umman jihar Bauchi ka raba su kashi uku, masu zuwa sallan Idi a wannan masu zuwa sallan Idi mafi yawa daga masallatan Juma'a, wannan da ake cika a Games Village ɗin ya fi na kowanne, har ta na fada na masallacin da sarki yake. To a matsayina yanzu na talakansa a jihar Bauchi, da sai in ce masa shawara ga ta nan. Duk wani abu da ke tsakanin shi da da'awa na tauhidi na Dr. Idris Abdulaziz, ya yi haƙuri. A da farko an yi shi, daga baya kuma an zo ba a yi shi ba. Ya yi haƙuri ya je ya samu kamar yadda da yake zuwa gidan Dr. Idris. Ya yi haƙuri ya je ya samu Dr. Idris, ya ba shi haƙuri. Idan interest ɗinsa a wajen wannan masallacin da ake sallan Idi ɗin ne, akan da su yi wani abu muhimmi, balle kuma ga alama ba wani abu muhimmi ba ne, ya ba da haƙuri a daidaita, a ci gaba da sallah a wannan wajen wanda ya ba su ya yi ruboci. Ba don komai ba saboda yana da fico na siyasa a gaba. Wannan fico da na saurari wayannan maganganu ɗin, sai na ji daga sassan duniya da ake bugowa, ba a jihar Bauchi suke ba, suna tofin alatsi ne wa gwamnan mu, ba mu ji daɗi ba. Wannan maganganu da suke yi da addu'o'i ba ma jin daɗi. Ba don komai ba saboda me yasa, ko ba komai gwamnan mu ne, kuma gashi yayi kuskure. To sai a rasa wadda za su gaya masa gyaran da zai yi a wannan kuskure da ya din.
To a matsayina na talakansa ina sanar masa da cewa da Allah ya yi haƙuri, yadda da a farko yake neman siyasa na gwamnan jihar Bauchi, Allah kuma ya bashi, yake zuwa wajen Dr. Idris da wajen ɗalibansa, kuma suka yi shi, suka kashe dukiyansu da komai. Yanzu a wannan, da Allah kar wani abu ya shiga da da a zo a lalata masa siyasarsa. Na ce a lalata masa siyasarsa shine kuskure kuma daga wajensa da ganganci. Allah ya sa gwamna ya ji wannan magana, ya gyara, a daidaita wannan gu da jama'a suke sallah. Ba na Dr. Idris ba ne, na al'umma ne. Yanzu ni da 'ya'yana da 'yan uwana duk a wajen mukan je mu yi sallah. To tunda muna sallan nan a wannan wajen, a sai idan aka ƙwace ta ko aka karɓe ta, a sai mu ma an kuntata mana. To don haka da Allah wannan sako iso gwamna, da Allah gwamna ya yi haƙuri a daidaita, ya yi revoking ɗin waɗanda ya ba su, al'ummar musulman jihar Bauchi su ci gaba da sallar su. Wannan shine sako na, saboda soyayya ne kuma na gaya gwamna wannan magana. Ba ma jin daɗi mu ji da ana munanan addu'o'i wa gwamnan mu wallahi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a, kun ji wani wato talaka musulmi, shi da iyalin shi, yanda wannan abin ya affecting su, ya kira gaskiya ya yi magana. To wai yana fata Allah sa gwamna ya ji. Allah ya sa ya ji, amin. Mun kulle phone lines na officially domin Dr. kuma ya sami ya huta. Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Dr. Tauhidi, muna maka godiya da ka zo ka join a wannan shirin.
Mr. Fadu.
Na'am, Doctor.
Da farko ina ƙara jama'a, ina ƙara ba su haƙuri kan abin da ya faru. Su yi haƙuri, komai al'amari yana wurin Allah. Kuma ba abin da yakan wuce ƙaddara. Wato Allah ya ƙaddara komai. Da abin da ya samu mutum, ko na alheri ko na sharri. Idan Allah yana nufin zai kama wannan gwamna namu akan wannan kuskure da ya yi, ba shi haƙuri, ba shawara, ba zai amfani ba. Allah ba zai amfani ba. Sai yasa kawai kullum mu riƙa lura da ƙaddara. Hausa suka ce ƙaddara ta riga fata. Liyaqdi Allahu amran kana maf'ula. Idan Allah yana so ya tabbatar da wani abu, sai fa ya tabbata, da ƙin mu da son mu. Sai sa yana cikin rukunin imani guda shida yadda da kaddara, khairihi wa sharrihi. Duk abin da zai samu mutum, ko wani alheri ko wani sharri, fa an gama, lokaci ake jira. Saboda haka nan wannan bawan Allah Munzali daga nan Bauchi da ya ba da shawara, ba za mu ci yayi laifi ba, amma in bai ɗauka ba kuma kada hankalinsa ya tashi. Kamar yadda na faɗa, duk rayuwar ta tafiya bisa kaddara ne. Idan Allah ya kaddara wani sharri da ya samu mutum, to ba shi shawara bai amfani, yi masa gargaɗi bai amfani, sai ya faru. Amma idan Allah yana so ya tunkuɗe wani sharri ga mutum, sai ka ga ya kuskure, an ba shi shawara, ya gyara, ya karɓa. Haka yana faruwa duka, komi al'amari yana hannun Allah. Saboda hakan nan ni abin da yake ƙara jaddada, akwai mutane ina ba su haƙuri ne su yi haƙuri. Na san rai ne, rai ya ɓaci, an ji zafi, to amma aka mai da al'amari zuwa ga Allah, komi zai zama mai sauƙi. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Duk abin da muka so ya kasance ba zai kasance sai abin da Allah ya so. In ba abin da Allah ya so ba, ba abin da zai kasance a ban ƙasa. Ma sha Allahu kana, ma lam yasha lam yakun. Abin da Allah ya so ne yake kasancewa, abin da Allah bai so ba, ba zai kasance ba. Don haka nan mu yi haƙuri. Allah shine masanin abin da zai faru gobe. Allah shi ya san abin da zai faru shekara mai zuwa. Allah shi ya san abin da zai faru shekaru masu zuwa. Dukkan mu lalume muke a duhu. Ba a san wanda zai tashi lafiya ba, ba a san wanda bai tashi lafiya ba, ba a san wanda zai gama lafiya ba, ba a san wanda bai gama lafiya ba. Duk al'amari yana hannun Allah. Saboda haka nan mutane ai haƙuri. Kada wani ko da gigin wasa ya ce wai an je an yi gini zai je taɓa. Ba ruwanka, ba ruwanka, kar ka taɓa. Yawwa, kar ka je ka taɓa. In an yi ne don a ga ka taɓa, a tsokane ka ko a tsokane mu, to mu zama masu hankali, masu tunani. Idan mutum yana neman ka a gabar, to ya same ka a yamma. In mutum yana neman ka a yamma, ya same ka a gabas. Kada ka yadda ka ba da channel ɗinka Da za a iya tuning, ai tuning a kama ka, kar ka yadda da wannan. Nan fa karin magana nake. Kar ka ba da channel ɗinka. Yawwa, in ana mana zaton mu 'yan ta'adda ne, to mu ba 'yan ta'adda ba ne. In ana zaton a tsokane mu mu reacting, to ba za mu yi ba. Sai me kuma? To ba za mu yi ba. Allah yana ji yana gani. Ba za mu yi ba. Insha Allah ba za mu yi ba. In kuma wani je ya yi, ba mu muka umarce shi ba, ba da yawun mu ba, ba da shawarar mu ba, da ra'ayin mu ba. Ya je for himself ne, kashin kansa ne. Yawwa, wannan shine. Our position is clear. Yawwa, matsayin mu a fili yake. Allah saka da alheri, Mr. Fuadu. Allah ya saka. Muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
Sai wani sati. Yawwa, mun gode. Allah saka maka, Allah biya ka da aljanna, Allah biya. Mun gode, barakallahu, mun gode. Allah saka, tashi lafiya.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kun ji magana a bakin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, Imam mai lakabi Dr. Tauhidi. Wannan lakabin shi gama kawai mutum ka yi tunani. Hidiman tauhidi. Hidiman tauhidi. Farko, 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 farko cikin bauta da imani kenan. Kishin shi kenan. In ya samu kuɗin aljihun shi, yana ƙoƙari wannan abin da Allah ya bashi ya bi, ya help al'umma, ya shiga cikin sha'anin da'awan da yake yi. Ƙoƙarin shi kenan, aimin shi kenan, passion shi kenan. A ma in ka duba ranar sallan Idi, ranan ma in kana da adalci, in kana da son gaskiya, in kana da wato ƙwaƙwalwa wanda ke aiki, ka san kamar Dr. Idris Abdulaziz, sallah da ibada ke kawo shi wannan masallacin, wannan masallacin da ake sallar Idi. Za ka gan shi a ta shirin da yake yi ba shirin sarakai ba ne. Shirin da yake yi ya fito wannan sallan Idi ba shirin sarakai ba ne. Ba shirin da mutum kake yi ka zo ka nuna kai ko a ganka ce yau ka fito ka sa manyan kaya, ka yi kaza, ka yi kaza. Duka Dr. Idris Abdulaziz bai yi wannan abin nan. Ga shi bidiyo kowa gani. To akwai masu zuwa su yi irin wannan sallan Idi, su suna zuwa ne domin a ce sun sa manyan kaya, domin a ce sun yi kyau, domin a ce ya sa tulare mai kamshi, domin a ce kaza. Su kuma suna nan. Mutum ka yi tunani, shi ta shi passion shi batun a zo wurin nan da shi da al'umman nan na manzan Allah su zo su yi ibada, su yi dibiya goshi kasa, su kai bauta zuwa ga Allah Azza wa Jal. Shi duka duka shi kenan. Banda wannan sallan da suke yin kan wannan filin Idin nan, Dr. Idris Abdulaziz bai zuwa wannan filin nan domin je kasuwanci, ya sayar ko ya sayi, bai yi wannan. Ibada ne kawai, that's it. Haka kuma al'umman manzan Allah da suke wurin nan, thousands of them, hundreds of thousands, hundreds of thousands suna zuwa wannan wurin nan, su kuma emu su kenan su je su yi ibada. Yara kanana, manya, mata, tsofaffin mutane a fito da su daki. Ga sunan kowace tattaru na ana ibada. Beautiful, abin ban sha'awa. A yi ibada, kwanci hankali ya tashi a wuce. Over 20 years ana wurin nan ana wannan sallan nan. Over 20 years. Shi a waye gari, over 20 years nan, ko da wani sakiya dai zo, she ba je an yi magana da waɗanda al'umman da suke tattaron suke sallan, ba yi magana da su an gaya musu batu wani sakiya ba, ba ba su wani takarda ba, ba notice, nothing. Haka kawai shaka ce wai an kore su daga yau, kar su zo su yi sallah wannan fili kuma. Subhanallah, wannan it's not the right approach.
Over 20 years suke wurin suke wannan ibada, suke sallah. Ko da fa za a yi wani sakiya ne, an san kaman abin da al'umma ke yin nan masallaci ne, an je a gansu, a yi musu magana, a gaya musu ga wani proposal. In za a move su to another location ne, sha ajiye proposal na sun work together, domin suna su ne su yi ibada kawai, that's all they want. Yasa wannan abin da ya faru daga Bauchi mistake ne, mistake ne, kuma ba wanda ya fi ƙarfi ya yi kuskure, babu. Shi dai shi ɗan shi girman kanshi shi ne dai san kaman shi bai yi kuskure. Amma in dai kai mutum ne musulmi mai tsoron Allah, wanda yake ka yarda kaman kai ba masumi ba ne, ka san za ka kai mistake. In ka yi mistake kuma, ka own up to the mistake, shi ka do better, ka gyara, ka gyara. Hakkin al'umma yana cikin wannan maganan ga. Ba batun Dr. Idris ba ne sam, ba batun Dr. Tauhidi ba ne, ba batun shi ba ne, batun bautata ma Allah ne. Abin da ake yi wurin na kenan. In aka zo wurin kuma, duk wanda kake kin Dr. Idris, kake jin daɗi ko haka ya faru, ko kake celebration, kake murna, ka buɗe kunninka, ku buɗe kunnuwanku. In aka zo ana sallah wannan masallacin nan, daga farkon raka'a har ƙarshe, kuna jin ana kira sunan Dr. Idris cikin ayoyin nan? Kuna jin ana kira sunan shi, ana mishi ibada wurin nan? Ko dai kuna jin ana yi ma Allah azza wa jal ibada ne? Shi sa ku san yadda kuke aje kiyayya da hasada. Kun doko hasadar kiyayya, yanzu masallaci kuke shige da shi a hana mutane ibada. Wannan abin yana da muni, bai da kyau, bai da kyau. Mutane kowane ɓangare tsakanin musulmai adilai sun gane kamar wannan ba daidai ba ne. Akwai waɗanda yake, mu duba misali Shehu daga Spain da ya kira, malami ne kuma batijani ne, amma ya san wannan abin da aka yi nan batun musulunci ne, ba batun saɓani kan wani topic ba ne. Ke faɗi gaskiya, wai yana jin maganan nan ya san kamar hasada ne wasu suka kai shi har inda ya kai ga, wai hasada ne. Haka ake son adalci, ka ta faɗin gaskiya. Wannan abin ba yanda mutum zaka putin shi is wrong, ba daidai ba ne. Hasada ne kuma kuskure ne, hasada ne, kuskure ne, kuma Allah ya sa a gyara. Can you imagine in ba gyara ba, in ba samu wani substitute an gyara abin, an yi wani arrangement ba, sai ranar sallah ya kai ranar Idi, wanga hundreds of thousands of mutane da over 20 years suke sallah wannan wurin nan. Can you imagine ranar nan yadda za su feel? Can you just imagine ranar nan yadda za su feel in sun fito ranar nan? Can you imagine? Mutane yanzu sun sa ido wannan ranar suna kallo ya kai lafiya. To Allah sa kafin wannan lokaci na an magance abin, an gyara, a samu wani wato a resolve abin nan. Ya so in an substitute ne a yi, shi ne the best way forward. Kuma muna fata kuma a governor ya duba maganan nan da kyau. Eh, ya duba maganan da kyau. In dai wasu ne suka yi da sunan governor ne, to governor ya kamata ya reconsider wannan abin ga. In akwai wani substitute ne, ya put shi in place. Sannan kuma ya yi kyau a ta magana da juna, wani abu hakan za a sake, ko da ma ana da wani niyan kirki ne da ya sa za a sake wani abu ne, shi a yi magana da su mutanen da ke involve, shi a kawo wannan abin. Su kuma al'umman da ransu dai bata, shi su masu ba su pass wannan message na to them. Daga nan an samu komai yayi good, ba wani speculation. Amma irin wannan abin ga yana buɗe anya ne a yi speculation. Ko da ma governor da governmentin Bauchi tana da wani niyya mai kyau, anyan da aka bin nan ya sa ba bata wannan excuse nan. An ce a da wani abu ta kasa Domin anyan da aka bi nan ba wani communication, ba wani notice, ba wani nothing. Dole an yi wannan tunanin nan. Kuma wanda ya yi wannan tunani kuma wannan zaton kuma based on action nan ne ya yi zaton nan, baka blame me shi. Sa muna hope a gyara abin nan kuma mu waye gari governor ya nuna kamar lalle ba ya zo ya take wani move da zai ana al'umma ibada ba ne. Ya take wani move kuma wanda yake ba su fahimce shi su fahimce, ya take wannan move nan. Eh, kuma ya yi haka kuma ne waɗanda ba su fahimce shi farko ba, in ya fahimtar da su dole ne su kuma su karɓi su fahimce yanzu. Shi yasa maybe ba fahimce shi ba, amma ya take wani move ya clarify abin nan. In akwai wani kila wani idea da yake da shi wanda mutane ba su sani ba, maybe wanga first step ne, ko da an yi mistake cikin communication ne, ya rolling shi out, ya so ya fahimtar da mutane ga abin da ake yi. Maybe ana tunani kaman abin ya je to the negative, maybe akwai wani positive da zai fito da shi, shi bai fito da shi timely ba, together ba, dan shi ya fito da shi, shi ya fito da shi. Bauchi na da girma, tsakiyar garin Bauchi in akwai wani wuri next, wato nearby, ce maybe wurin nan ne zai fi dacewa da kaza, sha duba in haka nan kuma ne bai damu al'umma, sha tafi wurin nan. An solve abin nice and neat kenan, ba wani wanga. Amma rashin communication nan shi ya kawo wannan situation ga duka. Yanzu nan da nake magana da kuwan Qibla FM, saƙon da mutane al'umma suke turowa thousands, ba zan karanta ba, ba zan karanta ba. The only thing ne shi mu ba su haƙuri, mu ci Allah ya kara musu haƙuri. Sannan kuma abin nan ya faru, ina ce jiya jiya jiyan ga abin ya wasu. To jiya da yau gadi akwai lokaci kuma wato manya daga Bauchi, bi ma'ana su His Excellency Governor Bala Muhammad su duba cikin sha'anin nan. Kuma as an experienced politicians ya sani kamar in al'umma suka damu da abu dole ne ya duba, ya sani ba shi wani ma ya faɗi ba. Wasu kuma da yake sun yi hushi sosai, saboda hushin da suka yi nan ba za su ba shi da benefit of the doubt ba. Akwai wannan mutanen kuma su kuma again sun react ne based on abin da ya faru. Amma to wannan mutanen kuma ina ce musu kaman su kuma su take shi easy, su ba governor the time to process, ya process abin da ya faru nan, ya so in akwai wani initiatives da yake zai fito da shi da zai amend wannan abin da yake ya affect mutanen Bauchi State ya yi. Yasa dole ne gwamnan da ke kan mulkin nan daga Bauchi State Nigeria ba masu mi ba ne, ba masu mi ba ne, zai yi mistake here and there. Shi yasa yana da kyau al'umma in abu na damun su, su ta ba da contribution, su ta magana. Don yana da kyau, domin in dai abu in suna ba da contribution ya zo clear kamar listen, abin da aka yi nan ba shi cikin interest al'umma, ba su so, ba su jin daɗin shi. Dole ne a matsayin shi na baban jihar ya ji ya duba yadda zai yi ya amend wato a wannan situation dole ne. Kuma wannan kuma jin da zai jin ba zai ji ne domin an fito mishi da wani barazana ba, a'a, wasu sun ya su yi wannan, amma dai wannan nan na so kuma mutane su gane bai sa mutum ya consider abu. Shi yasa advice da Dr. Tauhidi ya bayar, ya ce kar wani ya doki doka a hannu, kar wani ya tafi wannan filin ya ce za shi bata wani abu, kaka yi wannan abin nan. In ka je kai wannan abin nan, wai an kama ka kuma in ka taka doka da kai ka je ka yi, ba wanda ya sa ka je kai wannan abin nan. Wannan yana go to tell you kamar Sheikh Dr. Idris Abdulaziz yana bin doka, law abiding, kuma aka kuma yake expect duk wanda wannan abin ya affect mai shi kuma ya take shi easy. Governor Bala Muhammad, muna fata ya show leadership kan wannan situation, muna fata ya show leadership, fatan mu kenan. Ina fata dukan ku have good night, good morning, good afternoon, good evening. Lokacin da aka buga wurinka inda kake ban sani ba, ma cikin ƙasar mu United States mun shiga yamma kenan, cikin dare za mun nan, za mu shiga dare. Wasu wurare kuma duniya yanzu za su tashi ma bacci. To waɗanda za a kwanta Allah ta yi mu, wanda Allah ya tayi su kuma yau Allah sa su kuma su yi alhairi. Allah kai mu gobe lafiya, ya sa mu ji alhairi, mu ji good development game da wannan abin da ke faruwa a Bauchi, insha Allah. Na fata ku have good night. Ina ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.